Ita idan ta tashi da safe, wai a gidansu ba a saban mata in ta tashi da safe ta yi wani aiki ba. Bakinta idan ta yi sallah ta koma ta yi bacci. Sai dai mahaifiyarta ita za ta gama wahala da girke-girke ta bata ta ci. To da ta zo gidan shi ma, ita ba za ta tashi ta yi abin kari ba. Shi kuma ya ce shi kuma wallahi ba zai tashi ya mata abin kari ba. Sai ta kama bacci, sai ƙarfe 10 za ta tashi ko 11 ko 12. Ɗaki kaca-kaca. Kafin ta gama girki ba za ta gyara ɗaki ba. Bayi sai ta yi kwana 3, 4 ba ta wanke bayi ba. Shi kuma ya ce ba zai shiga ba, ya kira wannan ya ce a zo a ga ɗakin mace. Sai mamu ta ce ka riƙa haƙuri. Idan bata gyara ba kai ka gyara. Ya ce shi wallahi ya fita ya neman mata kuɗi sannan a ce mata gyaran gida, wallahi ba zai yi ba. Aka dinga kes, iyayenta, iyayen shi, aka ce tunda matsalar shi tsafta ce, ki riƙa tsafta. Ya ce ai ko turare iyayenta ba su kawo mata da shi ba. Na ce turare bai kashe aure, ga turare kai ka je ka riƙa sawa a ɗakin. Ka sa ka riƙa jin ƙanshi.
Mm.
Ya ce to ta gyara ɗakin ne da za a saka turaren har a ji ƙanshi? Ɗaki wari kaza kaza. Aka kira yarinya aka yi zama da ita da shi. Sai muka ce wai shin a auren nan naku menene matsala? Ta ce ita yana takura mata. Kawai sai ya kama mata faɗa, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza, ita ba haka aka saba mata shi a gidansu ba. Kuma ita wallahi ba za ta yi ba. Aka ce to kai me matsala? Ya ce shi matsalar shi da ita kawai abinci, ta riƙa cika mai cikin shi da abinci, ba za ta yi girkin safe ba sai ƙarfe breakfast ba sai ƙarfe 2. Abincin rana sai wurin 5 ko 6. Abincin dare sai su kai 10 dare sannan a ci shi, ɗaki biji-biji. Bai da damar da zai ɗauko baƙo ya kashi cikin gidan shi. Ko ina kaca-kaca, bayi warin bayi yana fitowa bayi. Ya ce ina amarya, shi fa wallahi ba zai iya ba. Sai aka ce to yanzu a kes ɗin nan naku abun ba wani abu ba ne. Ke ki yi haƙuri, idan kika sallama sallar asuba ki fito ki ɗaura mai abin da zai karya da shi, ko biki tashi cin naki ba sadda kika tashi sai ki ci naki.
Eh.
Ki ɗaura ki bashi abin da zai shi ya yarda da cikin shi.
Mm.
Ka gane duk abin da zai sa a mai wasa da cikin shi, shi fa bai yarda da wannan ba.
Mm.
Ki mai abin da zai karya, ki gyara gidanki, ki sa turare tunda haka yake so, sai ki koma ki baccin ki.
Mm.
Ai bai isa ya zo ya ce ki tashi ki mai wani abu ba. Tunda dai abin da ya ce dama abinci ne, ya ce a gyara gida, ya ce a yi wa, in kin yi ba shi kenan ba. Ta ce za ta yi a lokacin kenan. Shi kuma sai aka ce mai to kai kuma yanzu ka rage yi mata faɗa.
Mm.
Tunda ta ce za ta gyara, to kai kuma ka yi haƙuri ka bi ta ku zauna lafiya. Abin da ta gagara ba ta yi ba sai kai ka yi. Ya ce shi fa amma sulhun nan a daina faɗin wai yayi. Sai na jinjina ma mijina. Ka gane irin abin shi ya ɗauki mace aikin gida naki ne kuma dole sai kin yi shi.
Mm.
Shi bai yadda wannan hula tana nan kan kujera matar shi na ɗaki ya ɗauka ya sa ta ba. Kana iya wannan sai ka ce wance zo ki miƙo min wannan.
A wannan fa wallahi halin maza ne, amma ba suna yi ba ne dan iko. Wani shi in yana gida yana so ya ga kawai yana cewa Maman Hannatu dan kamun ruwa a kofi.
Dan iko suke yi. Allah ka yadda da wannan magana. Ha ba da ai ba tausayi.
In ta miƙo dan anjima sai ta kai haɗo da cokali.
Ba tausayi wannan, ba rayuwa, rashin tausayi ne.
Wallahi ba rashin tausayi ba ne. A wallahi ba rashin tausayi ba ne.
Bai kamata a ce kai ga ka kusa da abu sai ka kira ta ta zo ta ɗauka.
A'a to ai kana son ka ga tana nan giggiftawa.
A'a, ni ban yadda da wannan.
Wallahi tallahi ana san magidantan za su yi magana a comment section akan wannan kalmar tawa.
A'a ba a'a.
Mutum yana gida in ya zauna akan kujera yana son a ce a kama ruwa, a kama lemu, a kama komai.
Eh. A'a.
In ta manta ba ɗauko wani abu a daidai wani lokacin yana ƙoƙarin cin abinci kuma ya tashi ɗaukowa. Ai sai da ke ja kina ina wani abu zai kira suna bai da ke ja ce kina ina, sai ta ce na'am gane nan, ta ma gane ita ake nufi.
A'a. Wannan rashin tausayi ne. Rashin tausayi ne. A'a. Gidan aure gidan tausayi ne da imani. Bai kamata a ce abin da za ka iya yi da kanka ka ce dole dole sai mata ta yi shi.
Gaskiya ne.
In ba ta yi shi ba, ba za a yi shi ba. Ka ga yanzu misali, akwai misali ruwan wanka misali. Wani fa an dafa mai ruwan wanka, an kai mishi bayi. Wani wallahi yana iya ba zai yi wankan nan ba, ga soso a bayi sai ya kira ta ta zo ta ɗauko mai shi.
A'a, ikon kenan ai mai gida fa ya ba da kuɗin cefane 3,000, 4,000, 5,000 alaji ki ce ba zai sa ta aiki ba.
A'a, rashin imani ne wannan. Kuɗin ce. Wane irin kuɗin cefane kake magana wai 3,000 dubu?
A wallahi Allah to ai ki gane
A'a. Ina so ka faɗakar da maza. Kai nake so ka faɗakar da su ba ni ba.
ni shawara ta duk wadda ta kalle ni ko ya kalle ni ya tabbatar da cewa akwai kulawa ta musamman.
Ya san. Ka yake.
Da ni ba wanda zan zo in ba shawara in ce ga yadda zai yi da gidansa. Kin gane nufi na? Amma abin da na sani shine kowa ya daidai ya sani.
Haba.
Babu yadda za a ce kana da mata misali kana son ta tana son ka, kin gane ai magana ce ta gaskiya.
Yauwa to ka ɗauko hanya.
A ce kuma ka mai da ita baiwa. Gaskiya akwai irin waɗanda suka jahilci abin.
Yauwa.
Babu tausayi tsakanin juna.
Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda aka gaya mana yadda ya zauna.
Kin gane? Babu jin kai, babu irin tausasawa ko me. Akwai waɗanda kin gane irin rayuwar wasu suke kalla. Kuma fa auren nan kala kala ne. Ba zai yiwu gidan da ake irin kamar mace take aiki, take sana'a, take samun kuɗi, da ke da kawai full housewife ce, ba abin da kike yi.
Yauwa.
Kullum sai dai ya je nemo ya kawo miki, cewa ba ki mai biyayya ba.
Ba zai yiwu ba.
Ko ba ki mai bauta ba, ko kina jiran ya zo ya taya ki, dole ku ki sha gori. Amma wanda ke ma ke dan ɗaukan wani responsibility din, misali kina yin wani abu, ai ke ma ke harɗe kafa wata ran sarki ce ke. Kin tashi tun safe, abin da yake yi din ke kika yi, kin yi cefane, kin yi miya, kin yi kaza. Ke kawai abin da yake so a lokacin ya dawo ya zo ya zauna ya ci wannan abincin ya ce kai, la ilaha illallah, wai wannan girkin ke kika yi?
Kulawa shi. Wai ka san abin da yake ma mata daɗi?
Kin gane? Kin san duk duniya mata ne fa ba su gane ba.
Eh?
Wallahi tallahi ba abin da namiji ya fi so irin a ce ran da bai da kuɗi matarsa ta dage ta saki abubuwa yadda ya kamata, ta yi girki, ta zuba nama, ta zuba kifi.
A gyara mai sanwa.
Ya dawo ya fita yana ta ɗarɗar, yana ta tsoro irin ya shigo gidan ya ga ya zai tadda. Ya zo ya ga kina Allah Allah ya zo ya kwashi girki. To wallahi sai kin yi sati 2 kuna yana zama kamar sirikinki.
Gaskiya ya kamata kowace mace ta zama jaruma a wannan ɓarayin a gidanta.
Wallahi wannan haka yake.
Akwai tausayi, bai kamata a ce akwai wadda fa idan miji a shana wannan ba ta a gida ba za ta siyo ta ba.
To amma kina ga me yake kawo irin yawan yawan sake-saken nan da ake samu haka?
Sake-saken aure abin da yake kawo su rashin fahimta ne. Ni na yarda da rashin fahimta a tsakanin zamantakewa aure.
Mm.
Kamar yadda na faɗa maka a baya, idan ka auri mata, ka fahimce ta, ta fahimce ki, ka shine aure.
Mm.
Ka san me take so me kuma sannan a samu tausayi. Bayan so da ƙauna, wani lokaci wata soyayya ma a waje take ƙarewa.
Mm.
Amma a gidan aure tausayi yana tafiyar da aure. Ki kasance kina tausayin mijinki. Idan ya kawo bai kawo ba, in kina da shi ki tausaya mai ki. Duk namijin da kika ga bai kawo miki ba, wala Allah kaɗai ya san me a zuciyar shi.
Mm.
Bai da yanda zai yi ne. Saboda kowane namiji idan ya fita yana ƙoƙarin ya kawo, ya kyautata miki, 'ya'yan shi su ji daɗi. Ba wanda yake son gidan shi a yi ta ƙunci. Kowa ya fi son gidan shi a yi ta wadata.
Gaskiya ne.
To mata sai su riƙa hangen waje wai. Amma wancan kaza, ni ma sai mijina ya mun. Ba ki da gashin wance ki ce ki kitsanta ta yaya.
Mm.
Ya kamata ko mai miji da godiya. Ko mai mijinki ya kawo miki kar ki raina.
Mm.
Ki ansa, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗa maka, Allah ya tsare min kai, Allah ya buɗa maka ƙofofin arzikin da babu talauci bayansa har ila yawmul qiyamati. Ki mishi addu'o'i, ki ansa, ki gode, ki yaba. Idan kin shiga ma kin buɗe kin ga bai kai ba, a ai ina da dubu kaza, ina da 500, muga meye bai siyo ba, bari in ba da a siyo.
Mm. Ƙara ki cika.
Kar ki mai complain.
Mm.
Duk abin da kika ga bai siyo ba bai da halin siyo shi.
Mm.
In kika ga babu to ai ina da shi, ba sai kin zo kin mai ƙorafi ba, ki cika ki siyo, zai ji daɗi.
Mm.
Cikon ₦10 kika ma miji ko ya fi ƙarfinta yana jin daɗi.
Masha Allah.
Zai iya miki kyautan misali 100,000, amma sai a zo a siyayya cikin gida abin ₦20 ne babu. Sai kika ɗauko 20 ɗin nan kika ce ga a je a siyo. Ya fi miki kyautar kuɗi, amma wannan tausaya mai da kika yi kika ba da wannan kuɗin a siyo abin nan sai ya ji daɗi a cikin ranshi.
Mm.
Kuma mutane da suke cewa miji bai musu ihsani, ke kina ihsanin ne? Baki yi ihsani a cikin gida ba, ta ya zai ji daɗi shi ya miki ihsani?
Mm.
Idan ya ga kina ciko, in abu bai isa ba kin ɗauki kuɗi kin yi, wallahi gobe ba sai kin roƙe shi ba. Zai ga a wance tana ƙoƙari fa, in ba abu kaza ita ke yi, zai aje miki kuɗi.
Gaskiya ne.
Abin da babu ki ɗauka ki ran da bai ba da ba.
Mm.
Mata mu yi haƙuri, ni mace ce ƴar uwarku, amma kar ku ce na shigan ma maza. Kuma kasance masu imani tsakaninmu da mazajenmu da tausayi da kuma jin ƙai. Ki kasance mai jin ƙan mijinki. Kuma kai ƙara gidan iyaye, duk abin da mijinki zai miki shine abin da ya tafi da ni har yau nake ce muku shekara 15 mijina bai taɓa kai ƙarata ba wallahi. Allah shine wallahi wallahi bai taɓa kai ƙarata ba. Wannan sirrin ba wani sirri ba ne, shine duk abin da mijinki zai miki kar ki bari wani ya shigo tsakiyarku. Ya kina son shi fa yana son ki, kuma akwai kyakkyawar fahimta tsakaninku. Idan ma faɗa yake miki cikin mutane, ke kaza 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 kaza, kar ki ba shi amsa, ki shiru. Amsa za ta tunzura shi har ku kai matsayin da ba a so a kai. Sai ki shiru ki ƙyale shi, sai kun shiga ɗaki. Sai ki ce wane, in ya ce na'am, abu kazan nan da kake faɗa a kan shi ba haka yake ba. Kuma da magana mai daɗi. Wai kun san maza ku na son magana mai daɗi? Idan baki iya kashe murya ba, ki koya.
Idan har mace bata iya.
A to misali yanzu ke a naki ɓangaren kina wa daɗi wasu kalamai masu daɗi kenan.
Haba, ai mace idan da muryar da nake maka magana da ita, wallahi ba zan iya ma mijina magana da ita ba. Idan ka ji na ma mijina magana da muryar da nake magana, to ina cikin mutane ne. Daga zarar mijinki ya kira ki waya, kina ɗauka, akwai kalmar da maza suke so, ki ce ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci. Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan kana kulan min da kanka. Kina faɗin mai wannan kalmar, ka ci abinci? Ki fara tambayar cikin shi, don duk abin da zai yi ya zamana ya ƙoshi. Don ni kaina saboda tunaninka ya hana in ci komai har sai na tabbatar ka ci abinci.
Masha Allah.
Kalamai ba abin da ke tafi da namiji, ku riƙe wannan sirrin kuma daga yau mace ta fara. Kalamai suna wallahi raunanar da zuciyar miji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A daidai wannan lokacin muna tare da wata baiwa Allah, wata baƙuwa da garin Zaria, wadda ta yi tattaki ta kawo mana ziyara zuwa wannan shirin namu na Rayuwata, ko kuma in ce muka gayyace ta a wannan shiri namu na Rayuwata, saboda jajircewa da kuma ƙoƙari da kuma labarinta da muka ji. Kamar yadda muka gaya muku, duk wanda za mu yi interview da shi mukan masa kamar tambayoyi kafin mu ba shi dama ya zo inda muke. Alhamdulillah, mace ce wadda take da ƙoƙari wurin nema, kuma sannan babban abin da ya burge ni a cikin labarinki shine yadda kika nuna min muhimmancin yadda kike kula da mijinki. Kuma alhamdulillah kin samu shekaru kusan 15 a yadda kika faɗa kuna tare, wanda abu ne da dole a jinjina miki. Kusan za ki ga saɓanin waɗanda muke hira da su, za ki ga suna ta ba da labari wanda za ki ga akwai jarrabawa a ciki sosai.
Rayuwar aure.
Musamman kin san rayuwar aure rayuwa ce da take ƙunshe da ƙalubale kala-kala da kuma nasarori da sauransu.
Iri-iri haka ne.
To na san dai in Allah ya yarda za ku ji abubuwa da dama daga cikin labarinta da kuma gwagwarmayarta da kuma abubuwan da take siyarwa, wanda za mu baki dama ki faɗa abubuwan da kike siyarwa, ki tallata, har ma ki ba da lambar wayarki waɗanda suke so su patronizing ɗinki sai su.
Na gode.
Idan wannan ne zuwanka na farko wannan shiri namu mai albarka, shirin Rayuwata, muna saka shi a kan YouTube channel ɗinmu, wanda a nan ne ake iya kallon complete. Sannan kuma muna sakawa a kan Facebook, Instagram da kuma TikTok. A saboda haka muka ga ya kamata mu fito da wani tsari saboda ba mu ware ranar da muke saka shirinmu ba. So masu bibiyar shirye-shiryenmu suna shiga damuwa, yaushe za mu saka, yaushe za mu saka sabo. Sai muka fito da tsarin buɗe group inda muke adding ɗin mutanen da suke kallon shirinmu yau da gobe. So duk wanda yake so a yi adding ɗin shi a wannan group ɗin, ko mace ko namiji, abin da kawai za ka yi shine in ka rubuto wani abu saɓanin abin da na faɗa, to gaskiya ba za mu iya adding ɗinka ba, saboda ko mun sa ka ba za ka iya bin doka ba. Abin da kawai muke so da kai shine za ka ce sunana wane wane daga jiha kaza, ko sunana wance wance daga jiha kaza, da Allah ina so ku sani a group ɗin Tubeless Media Concept wanda suke shirin Rayuwata. Mu kuma za mu yi adding ɗinka. In an yi adding ɗinka, ba a fito da wani saƙo na Juma'a ko na komai. Kawai link muke turowa na sabon bidiyo idan mun ɗora, za ka samu damar da za ka kalla. Lambar wayar da za ku yi magana ita ce 070 30 70 6346. Na gode. To babbar baƙuwarmu, ba zan faɗi sunanki ba, zan baki dama ki gabatar da kanki a taƙaice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aisha Yusuf, CEO Jarumar Mace Collection and Product.
Na'am.
Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu.
To Malama Aisha, na san masu kallon mu za su ce to wannan karan ban fara tambaye ki labarin rayuwarki ba, na shiga sharhi. Menene labarin rayuwar Malama Aisha?
To, ni dai Aisha Yusuf an haife ni a garin Zaria, wanda amma mahaifina ba ɗan Zaria ba ne gaskiya, haifaffen jihar Sokoto ne.
Na'am.
To zama dai tun dai zan iya cewa a nan dai duk Zaria dai aka haife mu, zama ya kawo shi nan, amma familin shi da sauransu duk 'yan jihar Sokoto ne. Tom na yi primary school ɗina, secondary school ɗina ina JS3 aka yi min aure.
Masha Allah.
Ina 'yar shekara 15 cikin ta 16 aka yi min aure, wanda yanzu zan iya ce maka shekara ta 15 da aure cikin ta 16. Kaga in ka haɗa ina da shekara kusan 31 cikin da biyu.
Masha Allah. Masha Allah.
To ka san duk wanda aka ce maka an ma aure shekara 15 zuwa 16, kai ka san akwai ƙuruciya. Sai an haɗu da jarumin namiji. To alhamdulillah, gaskiya mijina miji ne. Don da za a ce kowace 'ya mace ta samu miji irin mijina, to da an daina zuwa kai ƙara gidan iyaye gaskiya.
Masha Allah. Ku nawa ne matansa?
Ni kaɗai ce.
A to ki ce akwai space ɗin uku kenan.
A'a, mijina ni kaɗai, nawa ne ni kaɗai, ko shi yana faɗa.
To ba za ki Ba za ki bashi damar ya sako uku ba, tunda kin ce duk wadda ta samu irin naki babu ba an daina kai ƙara, ba kya kwaɗayin ki ɗan ƙara ciki wannan gurbin?
Ni ɗaya ce. To ai kirarin da yake min kenan, ɗaya ce tamkar da dubu.
Masha Allah.
Shi yake yi min wannan kirarin, ɗaya ce tamkar da dubu, wanda gaskiya miji ne mai haƙuri.
Na'am.
Yana da haƙuri, yana da hangen nesa. A wa'innan shekaru 15 ɗin da nake maka magana, bai taɓa kai ƙarata ba wallahi wurin iyayena ko wurin wani nawa ko wani ƙani ko wa ko wani abu. A'a, duk abin da zan yi mishi yana jure gwagwarmayata.
Masha Allah.
Saboda ina da fushi. Shi har yakan kai idan yayi sallah yana min addu'a Allah ya rage ma matata fushi. Saboda ina da fushi gaskiya. To shi kuma irin ina irin an mun aure a lokacin ina karatun irin littattafai haka.
Na Hausa.
To ina ganin yawwa yanda ake yi irin in aka yi fushi da miji da sauransu. To irin abun yana burge ni.
Ki ce wannan littattafan suna tasiri kenan.
Suna yi gaskiya. Saboda a wannan lokacin sai in riƙa in na mai abu sai in ce ina so in ga ka yi fushi. Kai baka iya irin abun nan da ake yi a yi fushi, miji ya yi fushi ya je ya canja ɗaki ya yi zaman shi irin ya ka ƙyale ni irin sati ɗaya kwana uku baka min magana ba, sai ya ce min ai ni ina da hankali. Ko abun na mai ni ke da laifi, amma zai ce min wai dan abu kaza shine kike fushi, to ki yi haƙuri. Wanda inda a ce shi irin zuciyarmu iri ɗaya ce, to kullum za mu iya faɗa saboda ni ina da fushi, shi kuma yana da irin sauƙin al'amari. Ko mama na nama abu ta kira tana faɗa, yana iya ya anshi ya ce mama ki yi haƙuri, kin san yarinya ce, dan abu kaza da ta miki dan Allah ki yi haƙuri. Ko kuma idan ni na mai abu misali ko ta gani irin ta ce wai ke maman Nur me yasa kike yi ma baban Nur kaza? Sai ya ce mama ai wannan ba wani abu ba ne, wasa take yi. Kawai kar dai ta mun faɗa. Irin bai so ya ga an yi mun faɗa akan wani abu ko menene, yana nuna irin yana bi na a hankali har na zo ni kaina na yi hankali na gane cewa wannan fa masoyi ne. Duk wanda zai iya jure ƙuruciyarka ko me, tunda Allah ya jarabce ni da ɓari. Lokacin da zan fara haihuwa na fara da ɓari gaskiya, sai da ina ganin ɓari kusan bakwai.
Kai.
A na takwas shi na haife shi yayi kwana 2 ya rasu. To shi ma wannan wani ƙalubale ne na gidan aure. Saboda a lokacin har ɗaurin mahaifa irin an yi mun. To za a ce in daina aiki, kar in yi komai. To idan na samu ciki daga farko sai ya maida ni gida. Idan na je gida zan shekara ɗaya.
Kai, kuma bai ƙara wata mata ba.
Kuma duka zai Wallahi bai ƙara aure ba. Har ce mai ake kai irin ɗan wahala ne. A ce mata ɗaya gashi sai wahala kuke sha kusan aƙalla ko da muka fara riƙe yara fa ina ga mun kai irin shekara 7 irin haka da aure. Tunda yanzu yarinya ta dai wadda ta tsaya shekarar ta 10 ya kama kenan mun shekara kusan 6 kafin mu fara riƙe yara.
Masha Allah.
Sai a ce mai kai kaza, to wallahi zai iya yiwa ma buta wannan sai ya kai mun ita bayi. Ya kai mun buta bayi, in yi wanka, in na fito ya je ya ɗauko, ya gyara ɗaki, ya mun abinci, me kike so kaza, ko motsi ba an ce ki daina yawan motsi ba kaza kaza, saboda ni yayi karatun likita.
Saboda son da yake miki.
Saboda ni ina fama da lalurori irin haka, yawan ɓari, gashi dai yau ciwo gobe lafiya. Dan a wa'innan shekarun auren namu zan iya ce maka kusan rabi kafin in fara riƙe 'ya'ya a gidanmu yake ƙarewa. Da ya ga bani da lafiya zai ce to ko za ki koma gida? In na ce tun da wani lokaci baya nan. In kuma yana nan zai ɗauki ɗawainiyar tun daga abincin da zan ci zai dafa, zai gyara ɗaki, ya gyara kicin, ya wanke bayi, ya mun komai da ka sani na rayuwa.
Masha Allah.
To na taso irin mun zama ma ni da shi tamkar shi ne me ma ce maka amini na ne, kuma mijina kuma abokina. Dan yanzu misali idan naira 5 ya samu sai ya kira ni ko ban nan. Yana ma ce mu momi saboda yara, ni kuma ina ce mai daɗi saboda yara.
Kowa ya kama. Mommy, in na ce na'am, ina da kuɗi kaza, me kike tunanin mu yi da su? Saboda ya san ba zan kawo shawarar da ba za ta ɓulle ba.
Kun dai samu abin da na fuskanta, an samu kamar yadda da so da ƙauna tsakaninku da gaske.
Da ƙauna a tsakanin da ni da shi ba. Sai in ce to ai mu yi abu kaza kaza, hakan ya yi, eh to in turo miki ke zaki ko a nan zan yi. Zan iya cewa ka turo min ko in ce a'a. Zan ma fara tambaye shi, mama tana da komai da komai, maman shi kenan. In ya ce min eh tana da komai, babu abin da take buƙata, ku fa? Ba ma buƙata komai, saboda alhamdulillah business ɗin da nake yi, kafin ma ya bani, ni na yi duk abin da nake so in yi.
Masha Allah.
Dan ko da zai ce min wata zai ƙare misali, tun da shi ma'aikaci ne, ga kuɗi kaza kaza, sai in ce ai an sai komai, kayan abinci muna da komai. To yanzu ba abin da zaki ko ki ƙara ma business ko wani abu. In ina buƙata zan ce ya bani, in ban buƙata sai in ce kai in akwai abin da kake ganin za ka yi da kuɗi kai ka yi.
Masha Allah.
To shi yasa na ce maka ni mijina da a ce irin shi kowace mata take samu da ko ina gaya maka yaji an gama. Abin da kuma ma'aurata suka kasa ganewa a zaman aure, abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Daga zarar ka auri matarka, ka iya ta, ta iyaka. Idan kuka iya junanku kai da ita, to an gama. Na farko ka san me take so, menene ba ta so. Kai ma kuma ta kiyaye ka me kake so, menene ba ka so. Shin menene idan na yi zai ɓata ma mijina rai? Sai ki yi ƙoƙari ki kiyaye wannan abin da za ki yi wanda zai taɓa zuciyar shi. Kuma shi kanshi zai kiyaye ki. Tunda har ba kya ɓata mai rai, to shi ma me zai hana ba zai riƙa kyautata miki ke ma kan ranki ya ɓaci ba? Saboda mu mata muna da rauni. Mun fi maza rauni. Saboda mace, kaga kamar yanzu yanayin business ɗina da nake yi, ka san, na san zamantakewa aure kala kala. Saboda za a kira ni, ai mijina ya min kaza kaza kaza. Mace yanzu miji ya kalli fuskar ki misali, ya ga wani abu wanda bai dace ba, yana cewa kai na ga abu kazan nan na fuskar ki bai yi ba. Duk inda hankalinta yake sai ya tashi. Ko miye za ta iya zuwa ko ba kuɗin shi ta nema don ta gyara, ya zama yana ganin haskenta. To su kuma maza abin da ba sa ganewa sai su riƙa ga ta gida ka ijiye. Maimakon ka zauna ka kula da abunka, ka tarairayi kayanka, ka san me take so, me ba ta so, ka ba ta kulawa, a'a sai ka fara hangen ta waje. Ai ta shekara 1, ta shekara 2, 3, duk wani abu da ya burge ka daga jikinta ya saki. To kamar ta gama amfani. Sai ka ga wulaƙanci ya fara shigowa. Za ka ga an ma yarinya aure shekara 1, shekara 2, sai miji ya fara wulaƙanta ta. To ya fara wulaƙanta ta, aure fa shekara 1, shekara 2 ya fara wulaƙanta ta, kuma ya fara hango wata a waje. Abun nan fa da ya burge wannan, ya burge ka ka auro wannan ta cikin gida, shi ne yake burge ka a jikin waccan ta waje. To me zai sa wannan abun da yake burge ka wurin ta waje, ka zo ka gyara ta gida?
Eh to amma kin san ni nakan ɗan shiga cikin bakin maza.
Yauwa to shiga.
Ni kamar yadda kike yaban mijinki, ni ma haka nake yaban matata. Saboda Allah ya haɗa ni da 'yar baiwa wadda ni ina yawan faɗa ma duk duniya ba macen da ta kai matata iya girki.
A'a.
Da kuma iya kula da miji.
Taka ka sani.
A'a, ina gaya miki gaskiya, gaskiya nake faɗa wallahi. Duk duniya na ce, ni ban cire kowa ba.
A wai duk duniya?
I mana.
A'a, a Kano kawai.
Duk duniya na ce miki, saboda tana da ƙoƙari kuma kin san girki baiwa ne.
Baiwa ce.
Yauwa to tana cikin wannan 'yan baiwar da ake magana.
Kuma mace da iya girki, ita ma a ce kashi 100 a zaman aure, in mace ta iya girki ta ci 50.
To wallahi ita ta ci 80 ma.
A'a, 50 ta ci.
Yauwa. So like gaskiya wannan maganar da kika ɗauko, ni nakan ɗan ce wani abu a lokuta da dama.
To faɗi ina jin ka.
Mata suna yawan magana akan tsakanin kama a ce irin namiji yana kula mace a waje kuma yana da mata. Kin gane? Abin yana zuwa ta hanyoyi da dama. Wani za ki ga yana so ya ƙara aure ne yasa yake kula mace a waje. Amma kuma baya son matarsa ta sani. Saboda lokacin da zai sanar da ita bai yi ba. Kin fahimce ni? Saboda haka in the process wannan kula bai gama yadda da ingancin wadda yake kula ba. Kin ga sai an samu tattaunawa. So, eh, da wadda yake kulawa da wannan.
Tsakanin wadda yake kula.
To in the process ana tafiya.
Sai burum munafukai sai su zo su gaya wa uwar gida, "Ai mun gan shi kaza kaza kaza." Ita kuma sai ta ɗauka da wani ɓangare na daban. Sannan abu na biyu da nake so in ƙara fahimtar da mutane akan irin wannan sabgar, like wallahi akwai mazan da bayan iska ba ne.
Da yawa.
Wani hira kawai yake buƙata, hira kawai yaga yana hira da mace, matarsa bata iya hira ba, da sun zauna maganar minti 2 sai faɗa. Ya in dai za a yi magana, wallahi akwai waɗanda na sani, wani yana gaya min ya ce shi in dai za su yi magana da matarsa ta wuce minti 1, to in Allah da sai sun yi faɗan da sai ya da na sanin haka.
Maganan nan ta.
Kin gane nufi na? So wata macen ba ta ganewa akwai lokacin da mijinta ya zauna ne don su yi hira, ba wai don su yi wannan ba.
saboda
To sai yana yin wannan magana, ta san magana da tana kawowa za ta haɗa su faɗa, sai ta ɗauko magana. To wannan sai ya sa a yanzu a nan Zuro ɗin da Zuro ɗin nan da gurare da dama akwai majalisu da za ki ga manyan mutane sun dawo daga aiki wanda ya kamata a ce duk sun tafi gida.
Suna Gida tare da iyalansu.
Amma a nan za ki zo ki ga an haɗa daba daba, taburma da menene, su zauna kan titi suna hira suna me yasa ba su tafi gida ba? Wallahi duk wanda ya je gida Akwai matsala.
Akwai matsala a gida. To ka san abin da ya kawo haka? Shi gidan aure, zan baka duka amsan maganar ka biyu kuma a lokaci ɗaya.
Na'am.
Maganar ka ta farko, maganar munafukai. Idan miji yana da kyakkyawar fahimta da matar shi, munafukai ba su cika tasiri a zaman aurensu ba. Daga lokacin da kake so ka ƙara aure, ya kamata a ce wance ba wai don kin gaza mun ba. Duk da akwai mata masu zafin kishi, ba kowace mace bace za ka zo ka tunkara da magana aure ta tsaya ta fahimce ka. Wata kana farawa kafin ka kai aya za ta haukace. Za ta haukace ta fara irin bori haka. To dalilin da ya sa ai ina da ƙananan shekaru na fara harkar gyaran aure, harkar magungunan mata, kuma abin gada ne. Ko da na taso na ga mahaifiyata tana yi. Tun ma kuɗi ba su da daraja, a iya ka 500 ka dafa ma amarya irin kaza, ka gyara mata jiki da nasiha. Kaga yanzu mamana tun a da can, tun lokacin bai wuce ina da shekara 10 ma sha har na fara fahimtar me ake nufi da gyaran aure ba. Idan za a ta gyara amarya, ƙa'ida sai ta mata irin nasiha wadda ta kusan irin sati 2 haka. Ta san menene aure. Akwai auren da ake fa yarinyar bata ma san menene aure ba, menene muhimmancin mijinta a gare ta.
Yanzu dai Kamar ke da kika ce an miki aure kina shekara 16. Kuma 16 ban ba ma ta wannan lokacin ba, ta baya. Kin ga dole kina da buƙatar counseling sosai.
Ta baya. To mahaifiya ana buƙatar jajirtacciyar uwa. Duk abin da ya zama na zaki, idan ya zama na kina da mahaifiyar da za ta iya taka miki birki akan komai, wadda kuma za ta riƙa nuna miki shin me aure yake nufi. Idan kin taso sai ta ce ke ba fa haka aure yake, ki san wane ne mijinki, menene darajar mijinki, me ya kamata ki yi a gidan aure. Wani fa kawai yayi aure ne bai san me auren yake nufi ba. Kuma shi aure zuciya tana son mai kyautata mata. Ko auren dole aka miki, kika je kina kyautata ma miji yana kyautata miki, dukanku ko ba ku son juna wataran dole za ku so juna saboda wannan kyautatawa. To tun kafin yanzu misali a ce ka ce min ga amarya kana so in gyara maka ita, ya zan yi? Tun farkon gyaran a gyara, kafin a fara gyara amarya akwai tambayoyi da ya kamata ka zaunan ma da yarinya ka yi mata kafin a kai maganin ma gyaran jiki. Sannan kuma ana jahilta ta misali gyaran jiki da sauransu. Idan babu wannan gyaran jikin yanzu kai ya waye. Mazan da ba su ba ne na yanzu. Yanzu social media duk ta ɓata kowa. Kowa yanzu saurayi ne zai yi aure, kafin ya yi aure ya san komai. Ya san me ake nufi da aure, ya san me zai je ya tarar, ya san waye, ya san waye, ya san waye. To tun da na yi aure ina ga bai wuce shekara 1 ba lokacin, kaga bai wuce shekara 17 ba, ƙawaye na suka sa na fara harkar saida irin kayan magungunan mata, gyaran jiki waye. Akwai abin da ba zan manta da shi ba. Wata ce ƙaramar yarinya ce aka mata aure, aka kai ta wurin kishiya guda biyu. Bata san ita ma lokacin da ana auren 15, 16, irin 17 haka dai. To ni lokacin ma ina ga ban wuce shekara ina ga 10 ba ma. In na yi amma na riƙe ban mantawa. Sai ta zo irin tana kuka wurin mamana. Sai take ce mata ita wallahi da auren wani gwara auren leburan shi.
Yafi yana da kuɗi sosai mijin nata. Amma sai take faɗin da auren shi gwara auren leburan shi, ƙila za ta fi samun farin ciki akan auren shi. Lokacin ina ɗaki haka na ji suke fira. Sai mamu ta ce, "Me yasa kike cewa haka?" Sai take ta kuka. Ta ce wulaƙanci yake yin mata sosai, ga neman mata, ga biye-biye, ga akan waccan ita uwar gidan ta har dukanta yake yi. Kuma ba dama ta je ta kai ma iyaye ƙarar shi tunda yana da kuɗi. Yana iya yiwuwa ma daga can a sake dukanta a dawo da ita.
Da ita.
Dole ta zauna. Sai mamu farkon abin ta fara tambaya, ta ce, "Menene matsala?" Ta ce, "Ya yanayin zamantakewar ku take?" Ta mata tambayoyi irin dai ka dai gane ɓarayin mu'amala ta auratayya. "Ya yanayin zaman ku yake?" Sai ta ɗan yi mata bayani kaza kaza. Ta ce, "Ina, ai ba haka ba ne." Ta ce, "Daga yau shawara kaɗai zan ɗaura ki a kai. Har neman har fita sai ya daina yi." Kuma kamar maganar da kai ta rashin iya magana. Har da ita tana jayo rashin zaman miji a gida, ya fita ya je ya nemi waɗanda suka iya magana, suka iya tarairaya, suka iya kula da shi.
Tattauna.
Ya fita ya nemi wadda za ta kula da shi, saboda ba kowane namiji ba ne zai iya zama da mace wadda bata iya kula da shi ba. Ba zai yiwu ba ne ina aurenki amma biki san yadda zaki tarairaye ni ba, biki san yadda zaki kula da ni ba, biki san yadda zaki bani kulawa ba. In ka ga namijin da ya yarda da wannan, to ba gidaje ne. Duk namijin da bai san soyayya ba, bai iya ta ba, to da ka bibiya za ka ga ba gidajen namiji ne. Amma duk namijin da ya san kanshi ya san soyayya.
To ya ake bambance namiji ba gidaje da kuma normal namiji?
Ai namiji ba gidaje ko magana bai iya ba. Idan ya gaya miki wata magana sai kin ji kamar ki ɗaura hannu saman kai ki ta kuka.
Kuma akan samu mata wanda suke auren irin wayannan?
Ana samu sosai. Ai wani lokaci sai an me ake cewa an huda ake gane menene. Wani lokaci a waje kaga akwai mafi akasari maza. Idan kika aure namiji a gida, su ma maza suna da laifi, ba mata kaɗai. Dole gida abu biyu ne, ba mata kaɗai ake samu da laifin rashin iya magana, rashin iya tarairaya. Wallahi wani ko brush bai yi. Ina miji? Miji ya dawo da kayan da ya dawo daga wurin aiki yana iya cewa ya kwanta da su. Ina miji? Miji da aka sani ɗan gayu ɗan ƙwalisa, idan ya dawo gida ya ci abinci, zai yi wanka, ya gyara jikin shi, ya sa turare. Ƙanshi wannan kaɗai shi ma wani sirri ne na soyayya.
Masha Allah.
Ya zama na mijin kina da ƙanshin da duk inda mijinki ya ji shi a duniya ya san ke ce. Ba wai ƙanshi wanda ko ina za a iya samun shi ba. Sannan kai ma ya zama da kana da wani ƙanshi wanda a gidanka duk inda matarka ta ji wannan ƙanshin a duniya ta san kai ne. Ko da a ce ka shigo gida ka fita bata san ka shigo ba, tana fitowa falo da ƙanshinka za ta gane wane ya shigo.
Masha Allah.
Ya fita. Idan wuri ta je tana jin wannan kalar ƙanshin za ta ce tabbas wane ya zo wurin nan ya tafi. To ƙanshi yana ƙara wani so.
Masha Allah.
Akwai sai na sa soyayya mai ƙarfi. Dan ni kaga mijina yana da turaruka na daban wanda ni nawa ne.
Ba a sawa kowa sai ke.
Shi kaɗai ni nake sa mai, kuma shi kaɗai ni kaɗai nake so ya samu.
To fa. Amma dai Hajiya Aisha, anya ko ba za ki baƙin kishi ba saboda yadda kike magana turare kike kaɗai ake so a sawa.
A'a. To ai haka nake ɗaura mata.
Wannan gurbin mutum ukun nan kwa za ki bari su shigo kuwa?
A'a, ai to ya riga ya bani matsayinsu, shi yasa.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar da yadda kuke gani muna tattaunawa da Aisha Yusuf, wadda aka fi sani da Jarumar Mace, wanda kuma yanzu kun ji yadda ta ba mu takaitaccen tarihin rayuwarta da kuma ɗan sharhi akan game da abubuwan da suke faruwa na rayuwa. Na san yanzu masu kallon mu za su so su ji kin ce kina kamar gyaran aure ko kuma gyaran mace. Shin menene takamaimai abubuwan da ke kike yi kuma menene business ɗinki a halin yanzu?
Business ina a halin yanzu, ina gyaran jikin amare da maza ma, don ina gyara maza. Duk da a yanzu ya kamata a ce an san ni sosai a social media fiye da yanda nake, to amma kuma ina da kunya. Business ɗinmu na rashin kunya ne.
Na'am.
Amma ni ba zan iya fitowa in yi rashin kunya ba saboda ina da yara.
Masha Allah.
Akwai abin da cewar idan kana da yara ka riƙa duba me jiya ta yi, me yau kake ciki, me zai haifar gobe. Ko baka bar ma yaranka tilin dukiya ba, wata rana idan baka ya kamata ka bar musu tarihi mai kyau.
Masha Allah.
Ina abubuwan da suka shafi gyaran aure, amma har yau ina iya in yi bidiyo fin 10 amma in kasa posta guda ɗaya. Saboda idan na kunna sai in ce ni ce na ce kaza, ina.
'Ya'yana.
Kuma maybe in dai kina so saƙon ya isa, sai kin faɗi wannan kalmar.
Dole sai na yi wannan rashin kunya sannan saboda sana'a abin da ya shafi gyaran aure ne. Dole sai ka yi wannan rashin kunya sannan mutane za su fahimci abin da kake nufi.
Me kake nufi?
To in baka yi ta ba kuma ba za su fahimci abin da kake nufi ba. Ni kuma ina da kunya da tuna 'ya'yana saboda ina son su, sai da na wahala na same su.
Masha Allah.
Ban same su kai tsaye ba, na son in bar musu wani abu da zai damu rayuwarsu. To muna gyaran jikin amare. Kaga yanzu misali idan ka ba mu amarya, ana yawan tambaya, shin to amarya idan za a yi mata aure me ya kamata a mata? Da farkon abin da za ka fara yi ma amarya ko ango, maganin sanyi. Shine farkon abin da ya kamata a ce amarya ko ango in za ka gyara shi, abin da za ka fara yi, za ka fara tambayar wannan yarinya, ya yanayin jikinki yake? Kina jin abu kaza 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 kaza, abin da ya danganci sanyi ko basir. Don wasu ma da shi ake haihuwarsu. Akwai za ka ga in aka haifi yara a ce kurga ko ɗaɗewar jikinsu da sauransu. To wannan abun sanyi ne tun a cikin uwa yaro ya same shi, to ba a san da shi ba, wani sai ma ya yi aure sai ka ji matsaloli sun taso daga baya saboda wannan matsalar ba a magance ta ba.
Ɓangaren mazan kenan ko mata?
Duka. Shi namiji zaka ga yaro fa ƙarami ya yi aure amma bai iya wani abun nan ɗin gamsar da iyalin shi yanda ya kamata. Kuma wai idan ka duba sai a ce maka wai yaro ne ƙarami. Sannan akwai magidanta su kansu wanda za ki ga sun irin manyanta ma, wani babba ma wai sai ya fi yaro ƙarfi. To kuma a halin da muke ciki yanzu sai ka ga supplement yana so ya rinjayi magungunanmu na gargajiya, wanda kuma yanzu a matsayin mutum na namiji a ce ka ɗauki supplement ka yi ta sha, idan ka sha shi yanzu zai baka ƙarfin da kake so fiye da tunaninka na wannan lokacin, amma kuma da ya gama aiki shi kenan. To idan ka manyanta kuma zai zo ya riƙa baka damuwa, zai zama na in ba shi babu wata mu'amala da za ta iya haɗa ka da matarka. To su kuma mata, idan misali yanzu a amarya aure muka fara tambayan menene matsalolinta, muka gane shin tana da sanyi ko ba ta da shi, za mu magance wannan matsalar. Kaga ita ba da wadda da bazawara da wadda bata taɓa aure ba akwai bambanci ɓarayin gyara jikinsu. Saboda ita wadda bata taɓa aure ba, kaga ba a sanya take ba. Ita kuma wadda ta taɓa aure kawai za ta ce maka tana da matsalar kaza, tana da matsalar kaza, na wa'innan matsalolin take son a haɗa mata gyaran jiki. Ita kuma wadda bata taɓa aure ba a sanya take ba. To ita wadda bata taɓa aure ba, maganin sanyi za a haɗa mata. Akwai kaza da ake da tun da ana yin wannan kaza, sai yanzu ma zamani ya zo aka sabunta abun, yanayin gyara da sauransu duka ana yi. Akwai su tsimi da za ka yi ma yarinya wanda za a bata, wanda dai za ta samu irin wadatacciyar ni'imar da za ta zauna mata a jiki, ko ta sha ko bata sha ba. Zai zamana za ta iya ɓarayin mu'amalarta da ita da mijin da aka aura mata.
Masha Allah.
Za ka ga wata an yi aure kwana 2 ba za ta iya ba saboda jin zafi da sauransu dai, abubuwa da iri-iri wanda dai ni ina jin akwai abin da nake jin nauyin da ba zan iya bayanin shi ba. Misali ɓarayin gyara.
Eh, tayu tun da daman aikin san za mu ce ki ba da lambar waya da za a iya samun ki. Ina ga na san dai zuwa yanzu mutane sun gane me kike ƙoƙarin isarwa. So ina ga in kina da wani lambar waya ko wani social media platform da za a iya samun ki, za ki iya faɗa duk wanda ke da damuwa ko kuma wani abu da yake damunsa, ko amarya ko uwar gida ko wani abu makamancin haka.
Damun shi tsakanin shi ko da miji. Dan ya zama dole fa mu mallaki maza. Yauwa. Dole a mallake ku. Saboda idan ba a mallake ku ba kuna ba da ciwon.
To ke kina ba da maganin mallaka kenan.
Ƙwarai, muna da abubuwan da za ka mallaki miji, amma ba wai ka mallaki miji kuma ka kasa jin tsoron Allah da za ka irin abin da
Irin wannan maganin ke bayarwa wanda za ta ce zauna nan, tashi, koma can, ko kuma a aikin san na san akwai matan da su in aka ce maganin mallaka su sun fi son su ga suna ba da umarni ta harɗe ƙafa.
A'a. A'a. Ba ma na badawa.
Sai ta ji an ce, sai ki an ce kana ina?
Wane zo ka mun kaza.
Na'am, maza maza ta tare kwanukan nan mai da su wuri kaza. Irin wannan kike bayarwa ko kuma a ke wanda dai zai zama na cewa duk inda yake, duk inda yake kawai tunaninsa ke ce, baya kallon.
A'a. Akwai kyakkyawar yawwa fahimta tsakanin ke ce a gaban shi. Sannan kuma bana badawa ma sai na tabbatar da kina fuskantar wulaƙanci a gurin miji. Saboda me yasa mutuwar aure take yin yawa?
Yanzu za ka ga nan da nan ƙaramar yarinya Wadda take zaman, to kina zaune mijin kina miki komai, me kike nema?
Wadda take zaman lafiya ba za ki bata ba. A ai Bahaushe ya ce in kina da kyau ki ƙara da wanka, tunda na san akwai matan da za ki ga sukan ɗan mai da hankali wurin duk yadda za a yi su dai kullum su ga suna zaune lafiya da mazajensu. So irin wa'annan ba ko dai kin fi son dai.
Ka san mu mata muna da rauni.
Na'am.
Duk rintsi duk wuya, mace in tana shiri da kowa a duniya, idan mijinta suna da matsala da shi, ba ta ganin shirin da take da kowa. Shi ɗin dai take so ta ga suna da kyakkyawan mu'amala. Idan kuma misali kina da kyakkyawan mu'amala da mijinki da farin ciki da kuma ko za ki ɓata da kowa a duniya, wannan mijin naki ya ishe ki farin ciki.
Masha Allah.
Yanzu idan mijinki ya ɓata miki rai fa, ji za ka yi kamar zuciyarka ce take maka ciwo. Shi yasa za ka ga mata suna samun damuwa saboda maza. Ka ji namiji kaza, namiji kaza, amma fa wannan duk ba wata fa matsala ba ce. Kawai ni ina tunanin rashin jituwa tsakanin ma'aurata, rashin fahimtar juna ne. Saboda mene? Yanzu mijinki ya zo, "Wance, abin nan kaza da kike yi ba na son shi, kaza kaza nake so." Ki yi ƙoƙari ki gyara. Kar ki bari gobe ya maimaita miki wannan magana. Yau in ya ce miki, "Wanci, ban son abu kaza," to ki yi ƙoƙari ke kuma kin bashi kenan har abada. Sai dai wani abun ba dai wannan ba. Haka kai ma kazalika, "Wane, abun nan kaza da kake mun ba na son shi, don Allah ka daina." To kai ma ka yi ƙoƙari ka bar shi kenan. Sai dai wani magana. To za ka ga zama babu mai ji. Ba zai ka ji an ce kai wance aurensu shekara kaza ba wanda yake ji ba wanda yake gani. Sannan a mu'amalar zamantakewa, idan misali kana da wata damuwa tsakaninka ne kai da ita, wane irin misali abin da ya shafi gamsarwa da sauransu, ba ka mun yanda nake so kaza kaza, so ka yi ƙoƙari ka gyara. Saboda kan ma ta yi hasashen wasu mazan na daban. Mijina ni shi nake so, to duk abin da baya da shi zan yi ƙoƙari in faɗa mai ya gyara. Saboda mu zauna lafiya, bana hasashen wani namiji, ba wani namiji da zai burge ni. Haka kazalika kai ma a jikin matarka, misali ka auro ta siririya sai ka dawo mai ƙiba kake so. Akwai hanyar da za ka bi ba tare da ka cutar da ita ba yanda za ta yi ƙiba. Kaga kamar sirrin, akwai wani sirri wanda mu namu ne na Sakkwatawa. Duk wanda yake ba Sakkwace ya san me ake nufi da komondi. Wani abu ne da ake yin shi, ina ganin da gero da alkama da waye ake haɗa shi. Idan mace tana shan shi, duk in ƙiba dai take so ta yi ba tare da ta yi ƙaton ciki da fuska ta kumbura wanda supplement ke sawa ba. Daga zarar ta fara sha, ta kai kimanin kamar a ce wata 3 tana sha ko wata 2, duk abin da ake so a jikinta za a samu. Ita kuma budurwa wadda bata taɓa aure ba, idan tana shan shi, irin matsalar zubewan ma nono ko da ta yi aure breast ɗinta ya lalace da sauransu, ba zai yi ba. Ba in dai har tana jure shan shi. Wannan duk wanda yake basakkwacen mutum ko ɗan Nijar ya san me ake nufi da wannan abun, yana gyara jiki. Za ka ga mace ta tsufa amma kuma jikinta bai nuna tsufan. To sai ki yi ƙoƙari duk abin da mijinki ke, "Ni fa yanzu ba haka nake son ki ba, ina son abu kaza." To in ma bai baki kuɗin ba, yi ƙoƙari ki gyara saboda farin cikin shi. "Wane, ni fa abu kazan nan naka kaza kaza ban ina son abu kaza." To kai ma ka yi ƙoƙari ka gyara, wallahi sai ka ga tafiyar ku ta yi kyau. Kun tara zuri'a ku, ku fahimci juna da ku da 'ya'yanku, ku yi ta rayuwa mai daɗi wadda ba ma kwa buƙatar wani ya shigo cikin rayuwarku ya ɓata muku rayuwa.
Gaskiya ne. Masha Allah.
To amma za ka ga yanzu aure, to Allah da ya sa mu dace, amma gidan aure sai addu'a.
To, alhamdulillah. Kina bayani akan abubuwan da kike siyarwa da kuma yadda aka kika samu nasara. Kin san kowane kasuwanci za ki ga akwai yadda kowa yake iya shigarsa. Gaskiya da kika yi bayani, duk wanda ya saurare ki, duk da dai ba mu baki dama ki buɗe labarin ki sosai ba.
Tunda ba talla bace, labari ne.
Na tabbatar da cewa ya san kin san me kike yi kuma tabbas za a yi nasara, kin san me kike amma. To yanzu misali mutum yana so ya koya siyi kayan ku ko kuma ya faɗa miki matsalarsa, ko kuma wata amarya irin danginta suna son su yi mu'amala da ke, misali a kawo ta wurinki a gyara ta ko wani abu makamancin haka, ta yana za a iya samun ki?
Eh to, muna da shop number 3 Rimin Tsiwa Estate, opposite Main Gate Congo, Zaria.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai wuri na musamman da muka ajiye wanda muke gyaran jikin amare da uwar gida, duk wanda dai ya zo muna maraba da shi, za mu gyara mai jikin shi in and out.
Na'am. Na'am.
Sannan muna home service, wanda yake irin nesa zai iya ɗaukan nauyin mu, za mu je har inda yake mu gyara mai amarya.
Kamar yanzu misali kina Zaria, maybe wata a Kano take ko a Abuja ko Sokoto, Duk kina iya zuwa?
A Kano, Abuja, Kaduna, ina. Duk inda kake za mu je a gyara maka amarya yanda kake so, a ba da shawarwari da duk abu zamantakewa aure komai muna koya ma amarya gaskiya. Babu wata damuwa ko ƙalubalen da mutum yaro zai shiga da shi gidan miji gaskiya. Da ikon Allah in dai muka yi to alhamdulillah gaskiya.
Masha Allah. To me lambar da za a iya samun ki, lambar waya?
To, number wayata ita ce 070 68 47 29 73. Sai kuma abin nan TikTok handle ɗina Jarumar Mace, sai kuma Jarumar Mace 2, sai kuma na IG kenan Instagram Jaruman Mata Sirrikan Mallaka. Na Facebook ma haka, Jaruman Mata Sirrikan Mallaka. Saboda ko turarukan wuta da muke saidawa gaskiya ba irin turarukan wutan mutane ba ne. Muna amfani da zamanin da muke ciki, muna da turarukan wuta ne, muna amfani na tsarin gida. Gashi ƙanshi yake, turare ne kamar kowa, amma muna sa sirrika, akwai har sauka muna ma turaruka. Saboda yanayin zamanin da muke ciki, shedanu, iska, aljanu, waye waye da suke zama a gida ko na ture. To in kana yawan hayaƙa turarukan, duk wanda ya shigo ƙamshi zai ji. Suna riƙe gida, suna kama gida, amma kuma suna da sirrin da iska ba su zama a gida. Sannan humra ma wannan humra ka siya, amma kuma tana sa farin jini, ɗaukaka. Akwai na 'yan mata ma, musamman ma 'yan mata. Akwai shawarar ma da nake so in ba iyayen 'yan mata. Dan Allah ku bani dama, duk da ba talla bace.
Eh, za mu zo ɓangaren shawara, na fi son ki gama wannan bayanin.
Yauwa, to duka ba abin da ba ma yi, duk inda kake zaka gayyace mu, za mu je. In ni kake son gani zaka gani, in yara na kake son gani ina tura su ko ina.
Masha Allah.
A yi gyaran jiki da sauransu. In kuma oda za ka yi, har ƙasashen waje muna tura kaya, ba ma iya nan gida Najeriya ba.
Masha Allah.
Za ka yi oda duk abin da kake so kuma a tura maka.
Masha Allah. So in muka kalli bayanin ki, za mu ce yanzu kin yi bayani a cikin bayanin kina da shekara kusan 15 da yin aure. A ta yaya kike iya haɗa kula da mijinki, kuma musamman kin faɗi irin ƙalubalen da kuka sha a farko farko kafin ku zama stable. Ya kike iya haɗa kula da shi da kuma kula da wannan kasuwancin, da kuma ta ya aka yi kika shawo kansa yake iya barin kike zuwa garuruwa ki aiki kuma ya samu kamar yadda da ke? Ke ma kin yi amfani da sirrin mallakan ne ko kuma ya abin yake?
Mijina ɗan aljanna ne. Zan iya ce maka duk abin da ya mun, da wanda ya wuce, da wanda ya mun yanzu, da wanda zai mun nan gaba, na yafe mishi. Ko ce mun aka yi yanzu mijina yana can cikin mata miliyan sun zagaye shi, zan ce ƙila maybe akwai wani abu da suke yi, amma ba wai dan wata mu'amala ce za ta haɗa su ko wani abu. Saboda ya yadda ban zargin shi ko misƙala zarrat.
Ba kya zargin sa ko wani?
Haka shi ma ko ce mun aka yi an gan shi hotel da mata, zan ce akwai abin da ya haɗa su.
Eh, ko da an ce yana cikin mata Amma kin tabbatar ba abin da zai yi.
Ina shaida shi akan wannan mijina ba gaskiya ba na tunani. Hatta waya muna iya mu'amala ma da waya ɗaya ni da shi. Ya ɗauki tawa ya yi amfani da ita, in ɗauki tashi in yi amfani da shi. Zan shiga inda nake so a wayar shi, zai shiga inda yake so a wayata.
To shi baya hana ki taɓa mai waya kenan.
Saboda ni security na ya san shi, na san nashi, kuma ba inda da har account ɗin shi zan iya shiga in yi transfer in ina neman buƙatar kuɗi. Zai iya shiga account ɗina ya yi transfer in yana buƙatar kuɗi.
Kai.
Kuma babu rance a tsakaninmu.
Babu?
Rance.
Mm.
Zan iya ɗaukar fim miliyan 1 a account ɗin shi in yi amfani da shi. Ba zai taɓa ce mu ran nan fa kin ɗaukan mun kuɗi ina suke. Zai iya ɗaukar fim miliyan 1 a account ɗina ya amfani da shi, ba zan ce mai ran nan ka ari kuɗi na ba ni ba.
Mm.
Saboda kuɗin shi nawa ne, kuɗi na nashi ne.
Masha Allah.
Muna
A saɓanin kalmar da mata suke cewa na kuɗin namiji namu ne, ni kuma nawa nawa ne.
kuɗi na ne, yauwa nashi.
So ke aka kika canza narrative ɗin na naki ya zama naku?
To ni saboda baya ɓoye mun komai game da rayuwar shi. To shi yasa zan iya ce maka mijina mun riga mun zama irin ɗaya ni da shi. Ta fannin ma iyayen shi zan iya ce maka mahaifiyar shi tana so na sosai. Yanzu idan zan kwashi jiki mu tafi Sokoto da ni da yarana, wallahi komai tana iya mun. Zan iya misali yanzu ma in bar kaya in tafi, irin za ka ji uwan miji ta kyare ka ko ta kyare 'ya'yanka, ina kafin mu dawo ta sa an wanke mun kaya, an gyara su, an sa mana su a cikin akwatinmu.
Mm. Mm.
To ma sannan shi kuma mahaifin shi har ya rasu kaf cikin son da yake mun ma yayi yawa. Da ya tashi zai ce Ummi dai, da yake su haka suke ce mun gaskiya ba Aisha ba.
Mm.
Ummi, ko kuma ya sa a kira ni waya, Ummi kaza kaza. To ni ma ina ƙoƙarin kyautata musu. Yadda nake kyautata wa mahaifiyata haka na ɗauke ta ita ma uwa. Dan ita ma mama nake ce mata.
Saboda ni ma tana sona, don haka yanzu ma Hassan take ta zauna tare da ni. Saboda mahaifin shi ya rasu, ina ga wata 7 da ya wuce. Sai na ce to kaga ya kamata tunda mama yanzu ba kowa a kanta, tunda muna da wuri a gidanmu, ya kamata a kawo ta. Na ce zan iya kula da ita, tunda zan iya kula da mahaifiyata, ita ma menene ba zan iya mata ba?
Masha Allah.
Zan iya kula da ita. Sai ya ce min to shikenan. To sai kuma rashin lafiya ya kama ta, har sai da na je garin, ina ganin wata na ma 5 na je jinya. Tunda yana can, na je na yi wata 5 dai muka kula da ita. To yanzu tana ma kan magani. In ta gama za ta dawo za ta zauna da ni.
Masha Allah.
Saboda ita tana son jikokinta kuma tana son ta zauna da ni. To ni ma kuma ina son zan zauna da ita kuma in riƙe ta amana kamar yadda zan kula da mahaifiyata. Insha Allahu ina sa ran haka zan kula da ita. To shi yasa ta ko ina muna da kyakkyawan mu'amala. Mahaifiyata kanta a ɗa take ɗaukar mijina. Har cewa take wai anya za ta ƙara samun siriki kalar baban nan. Saboda shi yanzu idan misali tana so ta aike ni bangon duniya, da ta ɗaga waya ta ce mai, "Baban Nur, dan Allah maman Nur za ta je min wuri kaza." Zai ce, "To mama, ai sai ta dawo." Yanzu haka ina da right a wurin shi. Duk inda za ni, in na kira shi waya ban same shi ba, ya bani damar in je.
Ya baki wannan lasisi?
Ya bani wannan damar, duk inda za ni in je.
To amma na san masu kallon mu za su, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Idan na dawo.
Masu kallon mu na san musamman waɗanda suke cikin, kin sa akwai wanda suke cikin jarraba aure. Allah ya haɗa su da irin taunannun maza. Na ce taunannun maza, irin namijin nan da zaki ga baya tankwarwa, irin bai da fuskan ma da za a samu irin wannan maganar. Na san da yawa daga ciki za su ce, to wai menene sirrin? Ta yaya aka kika samu wannan damammakin a ciki a wurinsa? Kina ganin gaskiya, amana, tsafta, kyautatawa, kuma uwa uba ma dai in gaya muku gaskiya, ni a fahimta ta abin da ya sa yallaɓai ya ɗan saki jiki sosai, wannan balance ɗin da ta ɗan buɗa sosai.
Ƙwarai.
Kuna ji ana magana zai ɗauki ko nawa ne ba matsala, za ta ɗau ko nawa ne ba matsala. So ai na san akan samu mutum ya zama na wani lokacin bai da shi, kuma kana da matarka tana kasuwanci, ka ɗaga mata ƙafa da komai, a ce amma baka isa ka taɓa Abinta ba ko kuɗinta ko wani abu.
Abinta ba.
Kin ga ku dole a samu matsala. So gaskiya waɗanda suke 'yan kasuwa kasuwan nan, masu ɗan abun hannun nan, magana ta domin Allah, ba fa zai yiwu ba fa su riƙa ɗaga mu kafa kuna kasuwanci kuma ba za ku riƙa ajiye return ba. Ku saki kaya, ku saki kuɗi, su ji daɗi, su riƙa ƙyale ku, ku ci gaba da harkokinku, ko ba haka ba ne ba?
A taimaki juna. Haka yake.
So yanzu misali, a duk da dai interview ɗin tam ba mai tsayi ba ce ba, na san mutane na ƙorafi akan maza ba sa ba su ƙwarin gwiwa lokacin da suka fara kasuwanci.
Da yawa.
Duk da wannan kyautata da mijinki yake miki, wani irin support kika samu a gare shi lokacin da ya tabbatar da cewa business ɗinki ya fara girma, an fara samun kamar kwastoma waɗanda ake kiran ki wasu garuruwa? Kin samu support na kuɗi ko kuma na lokaci ne ko na shawarwari ko na menene?
Na komai ya bani.
Na'am.
Don ko yanzu zuwa wurin nan, in na ce mishi, "Baban Nur, ina son zan je wuri kaza kaza kaza, an gayyace ni za mu tattauna." Ya ce, "Ki je mana." In na ɗaga na ce ban je ba, zai kira ni a waya, "Me yasa biki je ba? Ki je." Duk abin da ya zama na business ne ana mai da hankali a kan shi. Akwai, na san za ka mun tambayar ƙalubale.
Na'am.
Zan zo maka wani. Akwai ƙalubalen da na shiga, zan iya ce maka kusan shi ne wanda ko kuka ya ga ina yi, to bai da idan yanzu zai kira ni a waya ya ji muryata ta canja, duk inda hankalin shi yake sai ya tashi. Sai ya tabbatar ya ji ina dariya. Me yake damun ki? Menene? Me ya faru? Ina iya in ina cikin ma tashin hankali, in ya kira in ki ɗaukar waya, zai nemi duk wanda zai kira a kawo mun waya ya tabbatar da me ke damuna. Idan ba ma tare baya nan, me yake damuna har yake sa ni ya ji muryata cikin damuwa. To gaskiya ya yi supporting ɗina da kuɗi da lokacin shi da komai nashi ma da shawara, duk abin da ka lissafa ya tattara duka ya mun.
Masha Allah. So duk da dai ban zo kan tambayar ƙalubale ba, amma tunda kusan zan iya cewa abin ya ɗan soso miki rai kaɗan. Wani irin ƙalubale kika taɓa shiga da har ya sa kike tunanin cewa ya taimake ki a wannan lokacin?
Ta. Nasara ce ta zo min tare da ƙalubale.
Na'am.
Da farko na samu nasara sosai a rayuwata. Kamar yadda na gaya maka, ina ba da magunguna bayan na magungunan mata, saboda mu gidan malamai muka taso. Mahaifiyata Jika Sheikh Mu'azu Zaria, duk wanda yake Zaria ya san Shehu Mu'azu. Sannan ita 'yar Khalifan Shehu Mu'azu ne. To mun taso gidan malamai wanda zan ce maka kowa ya gada abin da zai iya kare kanshi har ya taimaki wani da shi ta fannin komai da komai. To a haka ina sai da turaruka, magungunan mata da waye. To kuma ina ba da taimako da ya shafi lalurar ciwo, kamar yanzu misali hawan jini, sikila, me irin yaro in yana shaye-shaye ko ya gagara, akwai sirrikan da duk kakanmu yake baka, in ka ga mai wannan matsalar zaka taimake shi ka bashi. Don har yau har gobe zan iya ce maka kayana ba su da farashi, saboda na ce zan taimaki aure. To me zai sa in tsananta? Idan wannan yana da kuɗin da zai sai abu babba, wannan baya da shi. To idan har ka ce taimako za ka yi, ya zama na duk abin da mutum ya kawo maka ya ce wance taimake ni, wannan nake da, ina son in gyara aurena amma ba ni da hali, ina da kuɗi kaza, don Allah ki taimake ni, zan karɓi ko nawa ne in taimake ka da abin da ya fi na wannan kuɗin naka, saboda ka je ka gyara aurenka, ka ji daɗin aurenka da komai. To a haka na ce maka na yi mu'amala da mutane ƙasashen waje da dama. To ta nan nasara ta fara shigo mu, wadda sai ta juya kuma daga baya ta zama ƙalubale. Akwai 'ya'ya irin waɗanda za ka ga suna shaye-shaye da sauransu. To na haɗu da su irin na ba da irin taimako haka, sai aka dace da lalurori na ciwo dai daban-daban wanda duk ba za su faɗi nan ba tun da ba wai talla ba ce muke yi. To sai idan aka dace sai ka ga mutum ya maka alkhairi wanda baka yi tunani ba. Wataƙila wani ya yi ta wahala da lalura, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan, duka bai dace ba. To a wurinka sai Allah ya sa ya dace, saboda kamar yadda na gaya maka ban cika talla a social media ba. Yawanci wannan ke haɗa ni da wannan, wannan in ya ji daɗi sai ya turo wannan, wannan in ya ji daɗi. To a haka ɗaukakar take faruwa. To sai Allah ya turo min irin jama'a ƙasashe daban-daban. Ana an san magunguna ne ma wannan na ciwo ba da ɓarayin duka kayan matan. To ana samun nasara, sai ya zamana ina samun kuɗi sosai. Akwai wanda idan kika ba shi abu ya ji daɗi, sai haka kawai sai a bani kyautar miliyan 1, miliyan 2, saboda an wahala akan lalura. Allah bai ba da maganin ba, ta dalili na sai Allah ya kawo waraka. Kan ka ce kwabo sai Allah ya ɗaga darajata. Na samu kuɗi sosai wanda zan iya ce maka har gida na siya, na sai ma mahaifiyata gida, saboda tun ina ƙarama ina da burin in sai mata gida. Ko me zan ce, mama zan sai miki gida, ta ce da Allah a haka zaki ce zaki sai min gida? In ce wallahi ni mai kuɗi ce, ni ba talaka bace, ban taɓa jin ni talaka bace. Sai ta ce to Allah ya nuna mana. To sai na cika mata wannan burin da take ganin abun irin kamar wasa ce nake yi, irin yarinta ce.
Da a lokacin kina da aure?
Ban da aure nake ce mata haka.
A lokacin da duk kika yi wannan abubuwan kina da aure?
Lokacin duk da na fara Duka ina da aure. Na sai mata gida, na sai ma kaina gida, mota, ba abin da ban mallaka ba a rayuwa. Sanadin kuma wannan sana'a ita ta mun wannan riguna. Daga nan sai ƙalubale ya shigo, ɗaukaka tare da ƙalubale. Da Allah ya ɗaukaka ni, to sai ƙalubale ya shigo rayuwata, sai mutane, ƙalubale na jama'a. Sai suka fara irin tunanin to wai ita wannan yarinyar duka yaushe aka haife ta da har irin za ta zo business ɗinta har ya ɗaga ta haka. Kamar irin da yadda kake gani a social media, irin misali zan kawo maka hira irin su celebrities haka, zaka ga ana musu comment section wanda bai dace ba. To halin mutane ne na zahiri. Ka ga mutum da kuɗi baka san yayi ya samu abin shi ba. Allah fa shi yake azurta mutum a lokacin da ya so kuma a lokacin da ya ga dama. Kuma sannan duk soyayyarka da kai kuɗi, in Allah bai ce ka yi su ba, ba za ka yi su ba. Kuma duk ƙiyayyarka da wane ya yi su, in baka son ya yi su, in Allah ya ce ya yi su sai ya yi su, kuma baka isa ka hana ba, sai dai ko za ka yi surkullen ka sai dai jinkiri. Amma wannan abin sai ya zo gare shi, wallahi Allah bai isa ya hana ba. To wannan kuɗin da na samu sanadiyar business ɗina ya sa surutun mutane ya yi yawa, ba abin da ba a cewa, amma baka isa ka danganta ni da zina ba. Duk iya wuyan mutum ya mun sharri bai isa ya kira ni mazinaciya ba, saboda ina kiyaye darajar aurena.
Kuma kina da miji.
Kuma ina da mijina, baka isa ka mun wannan irin ƙazafin ko sauransu ba. To sai ƙalubale ya biyo, ba irin abin da ba a faɗi. To ma mahaifiyata ne a lokacin abin ya ɗan fara damunta. To ina cikin wannan nasarar, baki. Ka san shi baki ko ba asiri, dan ni ban yadda mutum zai iya mun abin da Allah bai yi mun ba gaskiya. Har yau ban yadda ba, amma baki saboda shi muka gani a Alkur'ani. Sai ya zo ya fara tasiri surutan mutane a kaina.
Sai ya zama na business ɗin ma bana son yi. Za a iya tara min message da yawa, amma ba zan iya dubawa ba. Har wani zai ce wai kayan ba na saidawa ba ne? Ai ta ina ma mutane wulaƙanci, ni kaɗai na san abin da nake ji. Sai ya zama na buɗe shago a lokacin na zuba kuɗi sun kai miliyan, za su kai irin 10. To a cikin wannan ƙalubalen duk wanda ya siya kayana, tunda akwai wanda zan ba kaya na kuɗi kaza, idan suka za su bani wani abu in aka ƙare a turo min.
In suka siyar.
To sai ya zama na duk wanda ya anshi kayana ba zai bani kuɗi ba. Kuma gashi fa mun saba lafiya lau muna business, sai ya zama na mutane suna rirriƙe kuɗi. Kuɗin sai suka zo suna lalacewa, ban san dalili ba. Duk abin da na riƙe sai in ga ya lalace, duk abin da na riƙe sai in ga ya lalace. Sai rayuwa ta canja mu. Sai ƙalubale ya shigo cikin rayuwata wanda ba zan iya kwatanta maka har sai da ya fara taɓa lafiyata.
Subhanallah.
Na zo kuɗin duka suka ƙare, na dawo bani da kuɗi, ban san in za ka kashe ni ban san abin da na yi da kuɗin nan ba. Suka ƙare, sai ya zama na fara rasa lafiyata. Zan zauna bani da lafiya. Akwai ran da ban manta wannan ranar, ina zaune mama na ta zo ta same ni a rakuɓe jikin dining. Ta ce maman nan lafiya? Na lalace fiye da tunaninka. Menene? Na ce mata ba komai. Ina ƙoƙarin kuma kiyayewa saboda ko maƙiyi ba ka so ya gane halin da kake ciki. Me yake damunki? Na ce mata ba komai. Ta ce a'a ban yadda ba. Akwai abin da yake damunki. Gidan ne ji nake a lokacin kamar in gudu. Ji nake kawai in fita in ta tafiya duk inda ma za ni in tafi. To a lokacin da ya fahimci ina cikin damuwa sai ya dawo. Da ya dawo sai ya fara fahimta wai me ke damunki? Na ce mai kaji kaji, ni kaina ban san abin da yake damuna ba, ji nake kamar in gudu. Sai ya ce a'a, addu'a ita za mu yi. Za ki tashi ni in tashi mu ta gaya ma Allah. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. A lokacin sai yana da kuɗi, sai ya ce min to yanzu me nake buƙata? Na ce mai kaga yanzu shagon nan fa komai ya ƙare. Sai ya ce to bari ya bani a ƙara saro wasu kayan a zuba mu gwada mu gani a karo na biyu. Na ƙara zuba dukiyar shi a cikin shagon nan, ita ma ta lalace. Da ta lalace sai ya zamana muka zaman da ya yi da ni a wannan lokacin, saboda ya kasa koma wurin aiki saboda tunanin shi in ya tafi zan shiga damuwar da tafi wannan, har ya zo ya rasa aikin shi. Saboda yana jin tsoron ya tafi ya bar ni, bai san halin da zan shiga ba. Saboda a lokacin ina neman taimako, ina neman wanda ko magana mai daɗi ne ka riƙa gaya mun zan dinga jin sanyi a raina. Sai ya zama da daɗewar da ya yi tare da ni sai aka kore shi a wurin aiki. Haka nake cikin damuwa. To a lokacin da na samu kuɗi gaskiya zan iya ce maka na ɗauki nauyin gidanmu gaba ɗaya. Kusan ni ina ciyar da gidana da gidanmu.
Gidanku ko gidanki?
Gidan iyayena kanshi na ce babana ya huta. Aƙalla ba a ƙasar ba ina ɗauke da nauyin sama da mutum 23.
Masha Allah.
Cin su, shan su, suturar su, kuɗin makarantar su, har masu yin ABU.
A wannan lokacin ko har zuwa yanzu?
A lokacin da nake, eh to har yanzu ina ƙoƙarin yin hakan. Na ɗauki nauyinsu, komai ni nake yi, to sai business ɗin ya zo ya tsaya mun. Ba dan ba saboda wannan ƙalubalen.
Saboda nauyin mutanen yayi yawa, yawa business ɗin yawa.
Yauwa mutane ya mun yawa kuma ga business ɗin ya tsaya. Ba abin da yake juyawa a tattare da ni. Sai ya zamana hatta mahaifiyata da shi mahaifina duka suka shiga wata irin damuwa wadda ita ma ba ta da misaltuwa, saboda ni mahaifiyata ta fara walha. Ta fara yi min walha don tana yi min addu'a. Za ta tashi cikin dare ta yi addu'a saboda zan iya ce maka ni ta nan na samu sunan ma jarumar mace.
Masha Allah.
Saboda jarumta ce wadda ko namiji ba lallai ya iya yin ta ba. Ballantana kuma 'ya mace. To ana haka ina cikin wannan jarabawa ga baki ɗaya sai kuɗin suka ƙare min duka. Sai mutane sai aka fara ai dama ashe duk ƙarya ce, ba kuɗin take da shi ba, gayi nan ai yanzu duk ta lafa. Lokacin ba ta tasu nake yi ba, ta lafiyar jikina ma nake nema, ba ta su nake yi ba. Akwai ran da shi ma ba zan manta ba, na je gidan kakana da daddare, zan iya ce maka rana ana maulidin gidan shi wajen ƙarfe 3 na dare. Lokacin Sheikh Muƙarima ya zo gurin shi, ya zo mai gaisuwar ƙanin shi da ya rasu, Sheikh Usman Mu'azu. Bayan ya tafi sai na ce mama, ta ce na'am, na ce zan shiga in yi magana da malam baba. Wani lokaci wurin shi kaɗai nake zuwa in ji sanyi. Ina shiga, muka shiga da ɗan yawa, aka gama gaisa aka fita. Bayan kowa ya fita sai ya ce mun Janka, Haka yake ce mun. Sai na ce na'am, kakana.
Shi wa kenan?
Sai ya ce mun zo. Sai na ce to. Sai na zo. Sai ya ce Janka menene? Sai na ce mai ba komai. Ya ce akwai komai. Me yake damunki? Sai na yi shiru, sai kawai sai na fashe da kuka. Sai ya ce mun mutane ko? Sai na ce mai, sai na ɗaga mai kai. Sai ya ce ki yi haƙuri. Haka mutane suke. Ya ce kin yi yarinya, a lokaci bai yi da Allah ya kamata a ce ya ɗaga ki haka ba. Sai ya kamata a ce ki ƙara hankali kafin ki ɗagu haka. Sai ya ɗaga ki a lokacin da kike da ƙuruciya. Ya ce don haka ki yi haƙuri, annabi kaza, abu kaza ya same shi ya yi haƙuri, annabi kaza, annabi kaza. Ya dinga bani tarihi don in ji daɗi. Ya ce don haka ki yi haƙuri, duk abin da Allah ya yarda ki zama, za ki zama. Ki je ki yi haƙuri, kin ji Janka? Na ce to. Ya dinga mun, ya bani addu'o'i, ya ce in je in ta inna lillahi da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya ce Janka za ta zo miki da ganima, saboda duk wanda ya riƙe inna lillahi har abada zai ga hasken abu. Ya bani addu'o'i, ya ce in je in ta yi. Na ce mishi to na gode. Bayan na dawo na ji dai garin baya min daɗi, sai kawai na ce wa mijina ni zan tafi ƙauyensu in je in zauna. Wani ƙauye ne haka nan ƙauyen. Ya ce min a'a. Na ce zan je kawai saboda can ba a san ni ba. Ba a san ko ni wace ce ba. Idan na je can zan samu, zan ji daɗi. Sai ya ce to ai ba zai yiwu ya bar ni in tafi ni kaɗai ba, mu je tare. To ashe can ɗin na gudu nan don in je in samu sauƙi, sai Allah ya kai ni kuma wata makaranta a can. Sai na je na ga ya kai ni ne don in ga wata rayuwar da ake yi wadda ta ni a aljanna nake duk halin da nake ciki. Na iske mutane ne suna rayuwa, wani ma tsohuwa fa wannan bata iya fatiha ba. Babu ilimin addini a wani garin da na je kenan a lokacin. Ilimin addini ya musu ƙaranci, sannan ga wani irin talauci, yara ma ba wando suke yawo, ba abinci, yunwa ta musu yawa. Sai ya zama na ragowar kuɗin da na tafi da su don in ji daɗi sai suka ƙare a can. In na yi abinci na ba su, in ka ga yadda suke cin abinci za ka rantse menene. Sai na zo wallahi idan yaro ya ga shinkafa yadda kika san ya ga wani irin, ba dai nama ba ne ake tutiya da shi, to su shinkafa ta fi musu nama.
Suna murna. Eh.
Tuwo ba a cin tuwo a garin sai a bukukuwa. Ake ɗan yin tuwo malmala malmala, in ka je wurin biki sai a baka, ka zo da shi gida ka ɗan kaɗa miyar kuka ka ci.
To.
Na ga wata irin, ya kai ni in gano wata rayuwa wadda yake so in yi aiki. Don har yanzu ina da burin zan koma garin nan. Ina son in buɗe musu islamiyoyin da za su samu ilimi, su san yadda za su bauta ma Allah babu. Za ka ga mace fa da 'ya'ya lokacin sallah yayi bata damu ta tashi ta yi sallah ba. In za ka kashe mace wata bata ma san yadda ake wanka na ibadodi ba. Haka kawai suke wata irin rayuwa. To kuɗin da na je da su sai suka ƙare a nan. Na dinga musu abinci ina ba su, in sai wannan in ba su, aƙalla sai da na yi wata 4 a can. Sai na dawo. Bayan na dawo sai aka zo wani sharifi kuma sai ya zo nan gidan shehi ɗin ya kawo ziyara. Sai wani ƙanin mamana sai ya ce min in je ko akwai wasu addu'o'i da zai bani, saboda shi yana duk wanda ya gani cikin damuwa yana damuwa da damuwar shi. Ko akwai addu'o'in da zai bani. Da na je wurin shi sai ce min yayi. Ya ce Allah ya miki ɗaukaka. Ya ce to amma bakin mutane sai a hankali. Ya ce min akwai addu'o'in da zai bani. Sannan tunda ina taimakon mutane har ina burin na faɗa mai abin da na gani can garin, saboda malami ne. Na ce ina da burin in je wannan garin in buɗe musu su ji daɗin rayuwa, su gane yadda za su bauta ma Ubangiji. Saboda gari ne da akwai yara sosai, ba ilimin addini ba na boko, da yaro ya taso kawai aure za a mai. Sai ya ce bari ya bani number gwamna, mai girma gwamnan Kano, Abba Kabir Yusuf. Har yanzu ma ina ga ina da number a wayana. Ya bani number shi, ya bani number ministan tsaro, mai girma Matawallen Maradun, ya bani number tsohon gwamnan Katsina, Masari, ya bani number minista Malami. Ya ce duk ya gana da su, nambobinsu ne, wanda nasu ne wanda suke amfani da su. Duka in neme su. Halin nan da nake ciki saboda ina da mutane ƙarƙashina da yawa waɗanda nake taimaka mawa yanzu, saboda halin da nake ciki komai ya tsaya. Su taimake ni ko hannun jari a samu in fara business da sauransu. Sai na dawo gida.
Ina shigowa gida gab da magariba sai na yi alwala na yi sallah. Ina idar da sallah kawai sai na ga ina kuka. Sai na ce, ya Allah, me yasa ta nan kuma za ka ɓullo min? An bani lambobin manya in kira su. Na ce Allah, lambobin da aka bani sun fi ƙarfi na. Kai kaɗai ake kira ka amsa. A duk lokacin da bawa yake da damuwa, yake da cikin baƙin ciki, yake cikin wani hali, babu mai amsa mishi sama da kai. Allah, wa'innan lambobin da aka bani amfanin me za su mun? Na ce ko na kira su ba za su ji ni ba, amma kai za ka ji ni. Na ce Allah, bara kake so in fara? Na ce da aka bani lambobin nan, idan na kira su na zama mabaraciya kenan. Alhalin kai ka saba bani, nake hidimata, nake ta 'yan uwana, har nake taimakon wasu. Yanzu kuma sai ka banni da halittarka ka ce in je. Na ce manya ne, kai ka halicci kowa da komi, kuma kake amsa addu'a kowa duk sanda ya roƙe ka. Na ce wa'innan da aka bani lambobinsu Allah ba zan iya ganin su ta sauƙi ba. Idan ma ka sa a bani lambar ne don in neme su in samu sassauci a halin da nake ciki. Saboda a lokacin mijina an kore shi aiki. Duk dukiyar da yake da ita yake taƙamai yana da ya bani na sa a business sun lalace. To me zan kama? Bani da wata taƙama sai shi kaɗai. Kuma a gidanmu ɗakinmu ni ce babba, ni ke ma kowa komi. Akwai ma wata mata da take zuwa neman taimako a lokacin da nake cikin ƙalubalen, in ta zo tana iske yayan wanda ƙanina na uku da yake duka a gidana suke zaune, ina suna ABU nike biya musu kuɗin makaranta. In ta zo neman taimako ba su ci abinci ba da yaranta, sai na ɗauki nauyin yaran ina biya musu kuɗin makaranta, ina ba su abinci. To sai ta zo tana zuwa, ni kuma ban da abin da zan taimake ta a wannan lokacin. Sai ta ce ma ƙanina, Allah ya isa bata yafe ba, ka hana ni in ga Hajiya. Duk sanda na zo ganin ta sai ka ce ba ta nan. Ka bari mana in ganta. Kuɗin makarantar yarana ya ƙare kuma ita ke biya mun. Duk na zo ka ce mun ba ta nan. To ban yafe ba. Ya ce ki yi haƙuri, ba ta nan ne. Bayan ta tafi sai ya zo yana gaya mun kawai shi ma sai na fashe da kuka. Na ce to ni yanzu Anas ya zan yi da ita? Ba ni da kuɗin da zan bata ta biya ma 'ya'yanta makaranta. Duk sadda ta zo ka ce mata ban nan, har sadda na warware sai in ci gaba da taimakonta. To a wannan lokacin sai na ci gaba da gaya ma Allah, na ce Allah kana ji na fa, ba ni da wanda na dogara da shi sai kai. Duk wanda zan kama kamar katanga ce ina jingina za ta rushe ta bar ni, amma kai kaɗai ne wanda za a kama ba a guduwa. Na ce Allah ka duba ni, ka duba wa'inda nake taimako, ka bani yanda zan yi in ci gaba da abin da na saba. Na ce idan kuma ba za ka bani ba to ka kashe ni in huta. Na ce wallahi Allah in dai zan dinga bara ne in je wurin wannan in ce taimake ni ya ƙi, in je wurin wannan, to wallahi ka kashe ni in huta, saboda ba zan iya rayuwa ina ganin wa'inda nake taimako ban iya taimakon su ba. Sai na yi ta kuka, na ce Allah ka yi min dan manzon Allah. Allah ka yi min dan manzon Allah, ka san ba ni da wani wanda na dogara da shi sai kai, kuma ni masoyiyar manzon Allah ce. Kuma duk abin da aka ce ka yi dan annabi kana yi. Mun yi shekara kusan 2 muna roƙonka ka ƙyale mu. Na ce mahaifiyata ba ta bacci saboda ta min addu'a, ka yi shiru. Na ce kowa mai sona yana min addu'a, wanda nake taimako kowa, amma duk ka ƙyale mu. Na ce ka min arziki ba tare da na roƙa ba, kawai ganina ne cikin shi, amma ka sabar min da shi kuma ka anshi abinka, to ka kashe ni in huta. Kawai sai na fashe da kuka. Kamar a bayana sai na ji kamar ana lallashi na, kuma ba kowa a ɗakin dan ni kaɗai ce. Na dai tasa lambobin ina kallo, ina kuka. Na ce ina zan ga gwamna, har gwamnan Kano, ina zan je in ga ministan tsaro, ina zan je in ga minista Malami. Na ce ina kuma zan je in ga tsohon gwamnan Katsina Masari. Na ce duka ina zan gansu. Na ce a duniya Allah sai ana da hanya ake ganin wani. Na ce a kai ne kaɗai ake ganin ka ba tare da an bi ta hannun kowa ba. Na ce don haka kai nake neman taimakonka kuma kai za ka taimake ni. Sai na ji kamar ana lallashi na, kamar ana daddaɓa ni haka a bayana. Sai na kama kuka, nan bacci ma ya kwashe ni. Da na yi bacci, ni dai bacci ya kwashe, na yi mafarkan da ba zan iya tuna me na gani ba.
Da gari ya waye kuma sai na koma wurin kakan nawa. Na ce mishi duk addu'o'in da ka bani na yi. Addu'o'in nan ba sa aiki. Sai yayi dariya ya ce Janka, akwai wata addu'a wadda Allah ya saukar da ita wadda ba ta aiki ne? Sai na yi shiru. Ya ce kada halin da kike ciki ya sa ki faɗa ma Allah ba daidai ba. Ya ce halin da kike ciki kai ya sa ki saɓa ma Allah. Har ki je ki faɗi abin da bai dace ba wurin Allah. Babu wata addu'a da Allah ya saukar da ita wadda ba ta zama waraka ga bayi. Duk wanda ya haƙuri ya ga bai cimma abin da yake so ya cimma ba to kaɗan ya yi. Ya ce ki yi haƙuri, Janka ki yi haƙuri. Na ce mishi to, na ce to ni na gaji da haƙurin ne gaskiya. Na ma roƙe shi ya kashe ni in huta. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ce kin taɓa ganin inda bawa yake zaɓen mutuwa? Shin da kika ce ya kashe ki ki huta, in kin mutu me kike tunanin za ki iske can? Na ce ai ina son manzon Allah. Shi zan iske. Ba gwara ya kai ni wurin shi can in je in huta ba. Sai dai ya ga dai kamar ban cikin hayyacina kawai sai ya ƙyale ni. Sai ya ci gaba da mun nasihohi. Ya ci gaba da mun, ya ce ki yi haƙuri. Ya dinga mun nasiha, ya dinga ce ban da abin da zan baki Janka, amma haƙurin da na saba baki ki je ki. Wannan inna lillahi da la haulan da na baki ki je ki ci gaba da yi. Ya ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce mai ya Rasulullahi ɗana ya ɓace ban gan shi ba. Sai ya ce mishi ka je kai ta inna lillahi da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, duk inda ɗanka yake zai dawo. Ya ce ya je ya dinga inna lillahi da la haulan nan, sai ƙarfin wannan inna lillahi da la haulan da ya riƙe yana yi ita ta kuɓutar mai da ɗan shi, ta sa ma mutanen da suka kama shi bacci. Yaron ya kuɓuta ya zo da irin dukiya gwalagwalai da zinarai ya zo mai da su da raƙumma. Sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah ɗana ya dawo amma ya zo min da abun mamaki, ya zo min da tarin dukiya da gwalagwalai da waye. Sai ya ce ganima ce wannan ƙarfin inna lillahi da la haulan da kake yi ita ta zo maka da ganima, don haka ka je ka ci kai sadaka, haƙƙin ku ne. Ya ce to wannan inna lillahi da la haulan da na baki ki je ki riƙe ta, Allah zai miki komai. Akwai rubutu da zai bani in je in sa a yi mun da wa'innan addu'o'in duka a yi mun. Ya bani wani haɗin sabulu ya ce in je in yi, zan dawo hayyacina. Ya bani wani, ya ce min akwai wani ɗan abokin shi ne Banufe ne, in je wurin shi akwai maganin da zai bani, in ma akwai wani abu a jikina ne duka Allah zai warware. Wallahi ina zuwa na fara yi, sai na fara dawowa hayyacina. Sai na fara irin, ina ran da na fara yin wanka da wannan maganin, na fara shan rubutun, sai na yi mafarkin wai kamar an kai ni wani gida an rufe ni. Ina ta gudu a gidan, irin gidan yana da yawa. Ina ta gudu, ina ta gudu, in na zo wannan ƙofar ta buɗe, in zo wannan ƙofar ta buɗe. Da na zo ƙofar ƙarshe sai ta ƙi buɗewa, na yi na yi ta ƙi buɗewa. Sai wani daga waje kawai na ji yana sauke min sakatu. Sai ya buɗe, ina fitowa sai kawai na ga wani wai ya kara mashin, sai na hau sai ya gudu da ni. Kafin waɗanda ke bi na su kamo ni ya gudu da ni. Sai na farka, sai na koma na gaya mai. Ya ce in je in ci gaba da yi komai zai warware. To daga lokacin zuwa yanzu sai kuma Allah ya fara warware mun mutane, don akwai mutane da yawa waɗanda a lokacin duka suka guje ni. Akwai wata da muke hulɗa da ita a Ingila da Dubai. Ta so ni sosai, ta shiga rayuwata sosai, har ta haɗa ni da mutane da yawa da suke sarar turaruka da magunguna. Ina samu. To lokaci ɗaya da na shiga wannan jarabawa ba abin da na mata, ba abin da ya haɗa ni da ita, kawai ta daina nema na. In na mata magana ba ta min reply, sai ya dawo ni kaina ban ma san a mun maganar ballantana har ni ma in yi reply ɗin. To a lokacin kowa sai ya gudu. Sai ya ce mun in je kuma in ci gaba da yin ya Allahu ya Ƙahharu ya Jami'u ya Galibu, kuma in ci gaba da yin ahamun saƙaƙon hala'un yassun. Ya ce Allah zai haɗa ni da wasu mutanen na alkhairi. Na zo kuma na riƙe wannan addu'a ina yi, sai kuma sai jama'a a hankali suka fara dawowa. Wannan zai dama akwai su, kawai dai ban san me ya faru ba dai. Kawai na ji shiru. Sai aka fara siyan kaya, wannan ya siya, wannan ya siya, wannan ya siya. Sai a hankali na fara warwarewa har na dawo. Akwai fa zamanin da na ƴaƴana da ƙannina waɗanda nake ciyarwa. Idan suka ci abinci suka ƙoshi sai su ce momi, in na ce na'am, sai su ce Allah ya ba mu na kullum kullum. In ce musu amin. Na ce saboda me kuke yin wannan addu'a? Suka ce momi kuna ta wahala.
Ba ki da kuɗi, da ƙyar ake ba mu abinci yanzu. Dole mu miki addu'a Allah ya baki na kullum kullum.
Allah sarki.
To ƙalubale, duk wani wanda yake business zai haɗu da ƙalubale kala kala. Amma ya riƙe Allah, ya riƙe addu'a. Babu wanda ya isa ya ga bayan shi.
Masha Allah.
Sai ya kai ga inda yake so ya kai. Sannan kuma ina da nasiha ga mutane su ji tsoron Allah. Duk wanda ka ga Allah ya ɗaukaka, ka bar shi da ɗaukakar shi. Ka roƙi taka wurin Allah. Ba bai son ka ba ne ya ba wannan kana gani ya hana ka. Duka yana son ku. Shi dai lokacin shi yayi ya bashi. Kai ka jira naka lokacin, in kai mishi murna, kai ma sai Allah ya baka. Musamman social media, za ka ga wata ta fito nan da nan ta samu kuɗi, sai ka ji iskanci take take samun kuɗi, kaza take take samun kuɗi. Mu kyautata ma 'yan uwanmu zato. Duk halin da kake ciki, ka kyautata ma ɗan uwanka zato. Abin da baka so a ma ɗanka, idan fa ka ce ɗan wane ɗan iska ne, za fa ka iya haihuwar shi. Sannan idan ka ce ma wance ai zina take take samun kuɗi, ai kaza take take samun kuɗi, shin ka haifa? Kuma irin kana ganin rayuwarta ta social media ce, baka san ya rayuwarta take a zahiri ba. Wata tana nan tana faɗi tashi ne tana nema. Wata mutum ɗaya yanzu misali kai zaka haɗu da shi, haka kawai zai maka ka wuce, ba tare da dukiyar shi ko naira 5 ya taimaka maka da ita ba. A'a, hanya kawai zai maka ka wuce, sai ka zama abin da ba a yi tunani. Wani kwangila ce kawai zai baka, ya ma manta da ya baka, sai ta zama sanadin ɗaukaka ka kai da zuri'arka. Shi ba fa shi ya baka cikin jikin shi ba, a'a, ya maka haka ne, ya kauce ya ce ka wuce, ya maka hanyar da za ka zama wani, sai ka zama wani. To shi ne kawai mutane mu riƙa taimako. Duk wanda ka ga yana neman taimako, to ka taimake shi. Kai ma Allah zai taimake ka.
Masha Allah.
Sannan kuma duk wanda kake da hanyar, kakkai baƙin ciki. Ai idan na mawana wannan hanyar ya wuce, zai zama zai fi ni. Ta ya zai fi ka? Duk ɗan halak bai mance alkhairi. Duk wanda kama hanya ya zama wani, gobe har gobe ba zai manta da kai ba. Wallahi sai ya tuna da kai, ya maka alkhairi har 'ya'yan 'ya'yanka. To ya kamata a ce mutane mu ji tsoron Allah, mu riƙe Allah. Hassada ba ta da komai sai ƙasa take mai da mutum. Kakka yi ma wani hassada. Duk wanda ka gani da abin shi ka mai murna, naka yana gaba. Hassada, wallahi hassada ba a zuwa ko ina. Ƙarshe kai za ta cinye, kai mai yin ta. To wannan nasiha ina yi ma mutane da ita. Sannan duk wanda yake business, ƙalubale kai ya sa ya bari. Duk wani ƙalubale da zai shigo ka, rashin ciniki ne, an daina yi da kai, ba mai kula ka, ka yi haƙuri. Ka riƙe Allah, ka yi ta addu'a. Shi zai baka mafita. Kuma kakka dogara wai da dole dole sai na je na yi bara wurin wane, ƙasƙanci ne. Ka ce wane ya bani, wane bani, wane bani, duk zaka ƙasƙantar da kanka. Ƙarshe ba dan a lokacin har bashin banki ma na nema. Ban ma gaya maka ba, muka je banki aka sani yin CAC na business waye waye duka na cika. Ƙarshe dai kuma Allah bai son ya jarabce ni da wahala. Dan da na an so kuɗin bankin a lokacin, lalacewa za su yi suma.
Ba ki iya biya.
Dan a lokacin cewa suka in kawo takardun gida. Na zo ina neman takardun gida na zan kai, sai mahaifiyata ta ce ina. Duk na kai takardun nan ba za su fito ba, kuɗin nan za su lalace, ƙarshe sai dai su karɓi gidan. Ba zan anshi kuɗin bankin nan ba. To kuma ina mata biyayya gaskiya. Idan yanzu mahaifiyata ta ce min yanzu in zo da wannan abun, a ce misali na siyo shi miliyan kaza, tana kallon shi ta ce min, "Ummi, wannan abun ya min kyau, ina son shi, na gama sa shi." Har abada ba zan waiwayi wannan abun ba.
Kin ban mata?
Na ban mata shi kenan. Idan ta ce mun, "Ummi, ina son abu kaza," idan ban mata shi ba, ba zan ƙara samun sukuni ba. Ko rance ne sai na yi nama mahaifiyata. Ko waye kai, ka riƙe iyayenka ka gani. Wallahi maƙiyanka ba za su taɓa yin galaba a kanka ba. Ko sun yi na sai dai jarabawa. Don akwai wacce jarabawa da take zuwa daga Ubangiji bayan da ka isa ka kauce mata. To ko sun yi nasara a kanka jarabawa ce, amma wallahi sai ka kai inda kake so ka kai. Saboda iyaye sirri ne. Sannan mata mu ci gaba da ma mazajen mu biyayya.
To alhamdulillah Malama Aisha, mun ji yadda kika ba wa mata nasihohi da kuma kamar za a iya cewa sadakar addu'o'i, musamman kurin kula da rayuwa da kuma ƙara jajircewa ta yadda za a zauna a taƙaice. So saboda yanayi na lokaci za mu ɗan dakata a nan, amma kafin nan zan ɗan baki dama ki faɗa abubuwa biyu zuwa uku. Misali, na san kowane mai kasuwanci yana da dabaru na yadda yake kula da kasuwancin shi. Menene abubuwan da kike iya kamar yi wa misali kwastomominki albishir Waɗanda suke tare da ke a baya, wanda suka san duk wannan labarin da kika faɗa, akwai kuma wanda yanzu za ku fara kasuwanci da shi. Menene kamar trust da za ki gaya musu cewa cikin minti 1 na cewa in sun yi mu'amala da ke kina da bambanci da masu irin business ɗinku? Saboda mostly akan samu masu irin kasuwancin ku wasu suna yin oda kuma su ji kayan ba su same shi yadda kuke faɗa ba. So a naki ɓangaren ke yaya kika bambanta da sauran mutane?
Da farko masu mu'amala da ni, duk wanda ya mu'amala da ni ya san ina da gaskiya da kuma amana. Duk yanda mutum ya ɗauki kuɗin shi ya tura mun, to ba zan ƙara kwanciyar hankali ba sai na tura mai wannan abun da yake so. Saboda duk wanda kaga ka ci amanar shi, to yadda yayi da kai ka ci amanar shi, wanda bai yadda da kai ba baka isa ka ci amanar shi ba. To shi yasa ga baki ɗaya product ɗina bana sai da abin da ban san ya yake ba. Duk abin da na ɗauka na baka sai na tabbatar da kyan shi da kuma ingancin shi da kuma zai maka abin da kake so, sannan zan ɗauke shi in baka. Amma bana irin ka tura mun kuɗi ka ji ni shiru, amma ina da doka. Idan za ka yi odar kaya da yawa a wurina, a ƙa'ida kwana 2 ne za ka bani. Saboda akwai abin da bani da shi a ƙasa. A lokacin da misali musamman ɓarayin kayan mata, wataƙila damuwarka ta miji ce, damuwarka ta kaza ta kaza, sai a lokacin akwai abin da sai an haɗa maka shi naka ne na musamman. Ba wai irin wanda nake siyan ma kowa ba. Akwai ina da kaya sosai a shago, to amma akwai wanda damuwar shi ta fi ƙarfin wa'innan kayan na shago. Sai ka haɗa mai kaya na musamman wanda za ka ba shi, wanda zai ji daɗin su har gobe ya kawo maka kwastomomi. Kuma sannan ina kira da masu kasuwanci irin nawa da ma ba irin nawa ba. Duk abin da za ku yi, ku riƙe gaskiya da amana. Duk kuma abin da za ka saida ma mutum ka san me ka ba shi, saboda gaskiya ta kai ni a matakin da nake kai a yanzu. Ya zamana duk abin da za ki ba mutum ya zamana zai gode har ya kawo miki wani.
Masha Allah.
Kar ki duba wai ai idan ya sai abu kaza zan ci ribar kaza, ko bai ji daɗi ba ai shi kenan, a'a. Ki duba wa zai kawo miki gobe. Ko biki ci riba da shi ba, a cikin mutanen da zai riƙa turo miki nan za ki riƙa samun riba. A haka a sanadin wa'innan mutanen biki san ɗaukakar da za ki samu ba. Sannan cuta da wasu mutane suke yi a social media duk ba ɓullewa ba ce. Mai business ko waye kai, ka riƙe gaskiya da amana. Ita ce kawai takena, kuma ita ce sirrina na kasuwanci.
Masha Allah.
Gaskiya da amana da sanin me nake yi, me kuma nake siyarwa, me na baki, me kika yi amfani da shi. Kuma duk inda za a je na san abun nan da na baki ba zan yi nadama ba, ba za ki yi nadama ba.
Masha Allah. To alhamdulillah, kun ga masu kallon yana ɗaya daga cikin abin da muke faɗa kullum a kan cewa mutane su ci gaba da riƙe gaskiya da amana, kuma a ci gaba da kiyaye haƙƙin aure musamman.
Ƙwarai.
Kuma kullum abin da nake ƙara nuna mutane, wato shi fa aure ibada ce.
Kan ma ka sa ranka cewa wai ka yi aure ne don ka ji daɗi.
Sai an jajirce. Eh, a ni na sa rai zan ji daɗi kuma ina ji.
Daga ran da kika shiga a'a, tsaya ka ji.
A ni ban yarda da wannan kalmar taku ba.
Dole akwai ɓacin rai a ciki.
A ni ban yarda da wannan wai. A wallahi mu mun yi dan mu ji daɗi kuma muna ji.
Wallahi jin aka ji.
To ai kina ji wai ke tsaya tunanin ki wanda bai da aure shi baya shiga cikin wannan.
Dole akwai ran da za ta ɓata maka, akwai ran da za ka ɓata mata.
Ai mara aure ma ya fi shiga cikin halin rashin jin daɗi.
Kai baka yarda da wannan da wannan magana.
A ni ban ni wallahi tallahi na yi aure dan na ji daɗi kuma ina ji alhamdulillah.
To Allah ya ƙara dawwamar da mu gaba ɗaya cikin farin cikin aure.
Saboda babban abin da ya fi burge ni a rayuwata shine in na tashi da safe, ban taɓa tashi da safe ina tunanin me zan ci ba.
Mm. Mm.
Ni ban taɓa ba tun da Allah ya halicce ni, tun da na yi aure. Wannan babban nutsuwa ce. Kin ga kuma magana a ce ba jin daɗi, ai babu shi. Ai akwai jin daɗi. Sannan ina da garantin Eh, akwai abubuwa da dama.
Bayan abinci. Kana da garantin me na katse ka?
Bayan yawa, sannan ina da garantin inda zan kwana cikin tsafta da kulawa.
Mm. Haka yake. Ka ko gama samun mata.
Kin fahimce ni ko?
Dan ka san akwai tsafta fa har aure tana kashewa. Wannan ma ni maganar da muke ta tada mun tsimi yanzu. To ma mata duk wadda take da damuwa, take da matsala tsakaninta da mijinta, ko kin rasa gane kan mijinki kullum da ya shigo gida sai da ya ta miki spark, kin rasa gane ta ina za ki shawo kan shi. To ina ba da shawara, wani ma wallahi kakka daɗa kakka ƙara ba magani yake nema wai ya sha don wani abu, a'a wata shawara kaɗai za ka ɗauka ka bata. Ta je ta yi amfani da ita tsakaninta da mijinta sai ka ga ta samu kanshi da hankalin shi fiye da tunani.
Na'am.
Saboda wani gyara ne kawai da ka mata tambayoyi tsakanin ya kuke mu'amala da ta mijinki kaza kaza, ta maka bayani, a nan take za ka gane meye matsala. Sai ka faɗa mata ai matsalar kaza kaza ce. Da ta gyara kuma sai ka ga wallahi ita da ƙara samun matsala da ita da mijinta har abada.
Albarkacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wadda take fama da matsala tsakaninta ita da mijinta, ta neme ni ta namba ta, ta mun magana cewa ta ga firata a shirin Rayuwata, tunda an baku bonus.
Eh, masha Allah.
Yau ya baku bonus, kun samu bonus. Ki mun magana, za ki samu discount na komai ma da komai, duk abin da kike buƙata. Sannan idan shawara kike so, ina da group wanda nake ba mata shawara. Za ki bi ni private, ki faɗi matsalolinki, in baki shawara wadda za ki gyara aurenki, kuma in sa ki a group da za ki riƙa samun sirrika da za ki kula da mijinki, ki gyara rayuwar aurenki. Akwai group na musamman da nake yin wannan. Yau ya baku garaɓasa. Sannan duk abin da kake so wanda nake saidawa, darajar wannan gida na Rayuwata, ko nawa kake da kawai za ka kira waya, ina da abu kaza, ina da matsala kaza, ina son kaza. Wannan gidan shi ya ja muku wannan garaɓasa. Ko me kake so zan baka. Komai. Namiji ma idan yana da matsala, muna gyaran matsalan maza, saboda namiji ba gyara shi ma ba kan gado. Ya kamata ka yadda take gyara ka gyara, don akwai mace da za ta ce ni fa ba maganin ba ne ban san sha, ko na sha aikin banza ne.
Mm. Mm.
Mijina kaza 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 kaza, mijina kaza kaza kaza. To ya kamata kai ma mai gida ka gyara, a gyara maka ka gyara, shine aure.
Mm.
Ba ta gyara kai ka zauna zurin ba kawai, kai mai gida bai yiwuwa.
Masha Allah.
Ka gyara ta gyara, sai aure ya inganta.
Mm.
Za ku same ni da lambar da na faɗa, 07068472973.
Masha Allah.
Ga masu cewa maganin sanyi baya aiki, to shi ma na sa muku shi a garaɓasa. Duk saboda babu wata cuta da take damun mata, take kashe mata da maza a yanzu irin sanyi. To na ba da garaɓasan maganin sanyi, shi ma ko nawa kake da shi za ka ba da, darajar wannan gida na Rayuwata. Darajar Tubeless
Media Concepts.
Yauwa, to darajar wannan gida na ba ku garaɓasa, maganin sanyi kowane iri yake kake fama da shi. Zan ba ku shi akan farashi mafi sauƙi, darajar wannan gidan. Kuma idan ka yi amfani da shi, shi nake so ka zo ka ma comment, ka yi godiya. Abun nan kaza da ta bani na ji daɗi, saboda ba maganar ƙarya, ba maganar ha'inci, ba maganar jeka ka dawo.
Masha Allah.
Shi za ka dawo ƙasan posting ɗin shi kuma yi comment ɗin cewa abun nan da na faɗa gaskiya ne. Na ba ku kuma kun ji daɗi, kuma ga kun dawo kuna godiya.
Masha Allah.
Shi nake so kuma godiya, ba ni ba. Saboda darajar shi ne, darajar wannan gidan ya sa yau ake yin raga-raga da komai.
Masha Allah. To masha Allah, masu kallon mu, a haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Malama Aisha wadda aka fi sani da Jarumar Mata. Kuma alhamdulillah kun ji yadda ta ba da shawarwari musamman ga ma'aurata da kuma yadda ta ƙara wa ma'aurata ƙwarin gwiwa da kuma ƙaimi akan cewa lalle lalle a zauna lafiya. Sannan kuma kowace mace ta zama tana da fahimta da mijinta. Sannan mu ma maza mu ci gaba da ƙoƙarin gane matanmu da kuma ta ina za mu taimaka, za mu ƙara samun fahimta da su sosai. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya Allah.
Kuma lalle lalle ku patronizing ɗin business ɗinta, kamar yadda in muka kawo 'yan kasuwa muke gaya muku, ko manya ko ƙanana ko na tsakiya, muna da buƙata a ci gaba da ƙulla kasuwanci a tare. Insha Allah alfarma wannan shirin, za ki samu mutane waɗanda baki taɓa mu'amala da su ba in Allah ya yarda.
To Allah ya yarda.
Sannan kamar yadda na saba faɗa, ga waɗanda suke kallon shirye-shiryenmu, muna da group da muka buɗe wanda muke saka mutane, saboda ba mu faɗi ranar da muke saka shiri ba. So duk sanda muka samu muna ajiye link ɗin a cikin group ɗin, za ka samu damar da za ka iya gani a cikin gaggawa. Ga waɗanda suke da Facebook, shi ma muna saka shirye-shiryenmu a kan Facebook. So za ka iya magana a saka a cikin group, shi ma in an turo link za ka iya samun damar gani kuma ka riƙa ci gaba da sharing a kan Facebook, saboda ya zama da cewa shirin yana zuwa inda yake. Sannan mutanenmu na TikTok, su ma muna musu godiya sosai. Waɗanda suke kallon shirye-shiryenmu a TikTok suke biyo shi kan YouTube ɗinmu domin su kalli complete. Haka zalika mutanenmu na Instagram kuma muna muku godiya, Allah ya saka da alkhairi, da kuma mutanenmu na YouTube. Za kuma mu ci gaba da ƙoƙari wurin kawo muku mutane haziƙai waɗanda suke da abin faɗa da kuma waɗanda za ku ƙaru ku ilmantu a cikin labarinsu. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son ki kalli masu kallon mu ki musu sallama.
To masu kallon mu da sauraron mu, mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ci gaba da rufa ma kowa asiri, kowa Allah ya ci gaba da bashi farin ciki da kwanciyar hankali a gidajen auren su. Allah ka shirya mana zuri'a, Allah ka albarkaci zuri'an mu, ka albarkaci mazajen mu, ka buɗa ma mazajen mu yanda za su yi su kula da mu, mu zama taurari, mu zama abin alfahari, mu zama abin kwatance. Duk wanda ya gan mu ya tabbatar muna cikin farin ciki, ba mu da damuwa. Allah ka sa mu mazajen mu jin tausayi da jin ƙanmu a cikin zukatansu. Sannan Allah ya buɗe musu ƙofofin arzikin da babu talauci bayan shi har ila yawmul ƙiyamati. Da mu da su gabaki ɗaya Allah ya ba mu ikon riƙe amanar juna. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, sai an jima. Sannan kuma ina mai ba ku shawara da ku ci gaba da kallon shirin Rayuwata, domin a cikin wannan shirin duk wata damuwa da kike fama da ita, idan kina kallon wannan shirin, walau ƙalubale na business ne, walau wata damuwa ce ta dame ki, in dai za ki ci gaba da bibiyar wannan gidan, to albarkacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam sai kin nemi damuwoyinki gaba ɗaya kin rasa, saboda mai gidan yana ƙoƙari wajen nemo muku mutanen da za su wayar muku da kai, mutanen da za su ɗaura ku akan abubuwan da za ku amfana. Saboda haka ina mai ba ku shawara ku ci gaba da bibiyar duka kafafensu.